Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na majalisin malamai wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Shirin majalisin malamai, kamar yadda mai kallo da saurare waɗanda suke bibiyan wannan shiri suka sani, shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda har kullum da mu da ku masu bibiyan wannan shiri ba mu gajiyawa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa, ya yawaita mana ire-irensu. Sannan shiri ne wanda yake zuwa muku a kowace rana irin ta yau, wato ranar Alhamis, kuma a daidai irin wannan lokaci ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11 na dare. A inda muke gayyato malumanmu ko na nesa ko kuma na kusa, waɗanda sukan zo su ilmantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su kuma ɗora mu akan abin da yake shine daidai a ƙarƙashin karantarwar Alƙur'ani da kuma sunna ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su gajiyawa wajen amsa gayyatar da muke musu, muna musu addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya sa wannan karatuttuka da suke mana a mizani, ya kuma albarkaci zuriyarsu da kuma zuriyar mu baki ɗaya. Yau ma kamar kullum, Alhamis 11 ga watan Zulqa'ada, hijira ta manzon tsira Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya zo daidai da 16 ga watan 6 a kalanda ta miladiyya 2022. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake ara mana rayuwa da kuma lokaci har muka sake kasancewa a cikin wannan zaure na majalisin malamai don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin mu kamar yadda muka saba. Muna gayyato malaman da suke mana karatu kuma su ba mu lokacin da za mu yi musu tambayoyi, don haka mukan kira wannan shiri a matsayin makaranta. Tunda makaranta ce za a yi ma karatu kuma a baka damar yin tambaya ƙarƙashin abin da aka koya maka. A wannan zama namu na yau, Allah ta'ala ya albarkace shi da halartar ɗaya daga cikin manyan malumanmu, kuma shehin malami a fannin boko, a mukami irin na boko, shehin malami a addinin musulunci, kuma babban malami a manya ɗaya daga cikin manya-manyan jami'o'inmu, a Sheikh Professor Ahmad Bello Dogarawa daga Zaria. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
An zo lafiya malam?
Alhamdulillah Malam Abdurrahman.
To ya ɗalibai, tun da kullum ɗaliban ku ba sa yaji?
To, Eh, gaskiya ne.
Eh, in waɗancan suna yaji, akwai waɗanda ba sa yaji.
Gaskiya ne kuma.
To Allah ta'ala ya dafa.
Amin malam.
Allah ya sa a mizani.
Amin amin.
Professor Sheikh Ahmad Bello Dogarawa shine malamin da za mu kasance tare da shi da yardar Allah Har tsawon awowi guda 2 babu daƙiƙai kaɗan insha Allahu ta'ala. Kuma zai yi mana karatu ne akan wata kalma guda ɗaya wacce take da sauƙin faɗi a harshe amma kuma take da wahalar aikatawa a cikin mu'amala. Wannan kalma kalma ce wacce idan da dukkanmu za mu riƙe ta, mu yi koyi da magabatanmu wajen riƙe ta, mu aiwatar da ita kamar yadda shari'armu ta umarce mu mu aiwatar da ita, to da wannan kalma ta ishe mu tsira duniya da lahira. Kalma ce wacce yaro ya santa, babba ya santa, namiji ya santa, mace ma ta santa, amma wuyar aikata abin da wannan kalmar take nufi shine ya gagari wannan al'umma. Don haka a cikin karatun malam zai karantar da mu wannan kalma. Wace kalma ce wannan? Me ake nufi da ita a larabce? Yaya fassaranta yake a hausance? Sannan me shari'a ta ce game da wannan kalma? Menene falala ga waɗanda suka yi riƙo da wannan kalma kuma suke aiwatar da ita? Sannan kuma mecece asara ga wanda ya kau da kai daga wannan kalma a nan duniya? Mecece asararsa a lahira? Wannan kalma ita ce zumunta. Zumunci a mahangar shari'a. Wannan shine karatun da malam zai mana insha Allah ta'ala. Fatan mu Allah ta'ala muke roƙo ya ma malam jagoranci a cikin wannan karatu tun daga farko har zuwa lokacin da malam zai dakata. Akarmakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana sallama irin ta addinin musulunci, ina faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa
Barkanmu da saduwa ta cikin wannan shiri mai tarihi da albarka da faɗakarwa da ilmantarwa da karantarwa, wato shirin majalisin malamai da wannan gidan talbijin mai albarka wato DITV da kuma shaƙiƙinsa Alheri Radio suke gabatarwa a irin wannan rana ta Alhamis. Kamar yadda mai gabatarwa kuma mai shirin wato Sheikh Abdulrahman ya ambata, yau wato yanzu muna daren Juma'a ne bayan yammacin Alhamis 16 ga watan Zulqa'ida bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1443, wanda ya dace da 16 ga watan 6 shekara ta 2022. Malam ya yi bayani bayan shimfiɗa mai kyau doguwa kuma ko in ce matsakaiciya game da maudu'in da ake so a tattauna a wannan majalisi insha Allahu ta'ala. Maudu'in shine zumunta a mahangar musulunci. Babu shakka wannan maudu'i ne muhimmi, kuma maudu'in ya dace da lokacinsa, musamman ma a irin wannan lokaci da muke ciki na rayuwa wacce take ana nema a ce an koma ga kowa ya kwaci kansa. A irin wannan hali ko shakka babu zumunci ko zumunta na fuskantar ƙalubale babba, wanda insha Allahu tabaraka wa ta'ala a cikin wannan zama zan yi abin da Allah ta'ala ya nufe ni da yi wajen ambaton ma'anar wannan kalma ta zumunta da abin da ta ƙunsa da matsayinta da falalarta da kuma amfaninta da yadda ya kamata a tabbatar da ita da kuma haɗarin wasa ko kuma sakaci da ita, sa'annan kuma da jawo hankali akan waɗansu abubuwa da ya kamata a lura da su a cikin abin da ya shafi zumunta in Allah ya yarda. Ina roƙon Allah ta'ala ya muwafaka da gamdakatar wajen isar da saƙon yadda ya kamata. Sa'annan ku kuma masu kallo da saurare, ina fata za ku yi haƙuri ku saurara, sa'annan kuma in kun tashi za ku ba da gudunmuwa wacce take za ta ƙara fito da maudu'in ta amfanar, sannan in kuma tambaya ce ta zamanto tambayar da za ta ƙara haskakawa al'umma abin da ake so a kai gare shi na Ilmantarwa ko kuma saƙo.
Na'am.
Allah ta'ala ya samu dace.
Amin.
A taƙaice, kalmar zumunta wato kalma ce wacce ta ƙunshi wato tsayawa tsayin daka wajen wato ganin cewa mutum ya kula da abin da ya shafi waɗanda ke da alaƙa ta jini da shi.
Na'am.
Malamai na cewa zumunta ta ƙunshi wato iyayen mutum da ‘ya'yansa da ‘yan uwansa na jini da danginsa ta ɓangaren uwa da ɓangaren uba. Waɗannan su ake kira zumunta ta mutum ko kuma ‘yan uwan zumunci na mutum. Kenan har iyaye ma sun shiga, duk da cewa kuma suna shiga babi na iyaye, amma dai kuma abota ma'abota zumunci ne.
Allahu. Na'am.
Hakanan ‘ya'ya, duk da suna babin ‘ya'ya, amma su ma sun shiga cikin ma'abota zumunci kamar yadda malamai suka fassara.
Na'am.
Sannan ‘yan uwa maza da mata waɗanda ake uwa ɗaya uba ɗaya shaƙiƙai kenan, ko kuma uba ɗaya kawai lu'abbai, ko kuma uwa ɗaya kawai lu'ummai. Waɗannan su ake kira ‘yan uwa, waɗanda suke an haɗa uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya kawai ko uba ɗaya kawai.
Na'am.
Da kuma dangi a ɓangaren uwa da ɓangaren uba.
Na'am.
Dangin nan na kusa ne ko na nesa. Akwai dangi da ake kiransu ‘ya'ya maza, wanda suke su ne ‘yan uwan wato ‘ya'yan ‘yan uwan mahaifi, ko yayyin mahaifi ko ƙannin mahaifi maza.
Na'am.
To waɗannan ana kiransu ‘ya'ya maza.
Na'am.
Akwai waɗanda ake kiransu kamar abokan wasa, wanda suna zuwa ta ɓangaren wato dangin uba da dangin uwa. A ɓangaren dangin uba, duk waɗanda suke ‘ya'ya ne ga ‘yan uwan mahaifi mata, kamar ƙanwar mahaifi ko yar mahaifi, to ‘ya'yanta mu a wajen Hausawa akan ce wato abokan wasa.
Na'am. Na'am.
To su ma dangi ne, ‘yan uwa ne kuma dangi ne, sannan kuma suna da zumunta tare da mutum.
Na'am.
Hakanan ‘yan uwa ta ɓangaren uwa, su ‘yan uwa ta ɓangaren uwa waɗanda suke ta ɓangaren uwa ɗin amma suna da alaƙa da ‘yan uwanta maza, to su ma waɗannan ana wasa da su a wajen Hausawa.
Na'am.
Saboda haka ‘ya'yan ‘yan uwan mahaifiya maza, wato wan mahaifiya ko ƙanin mahaifiya, to ‘ya'yansu to su ma ‘yan uwa ne kuma dangi ne, sannan ma'abota zumunci ne ga mutum. Sannan a wajen Hausawa ana kiransu da suna abokan wasa.
Na'am.
Amma ‘ya'yan ‘yan uwan uwa mata, to su ma ‘yan uwa ne, dangi ne, ma'abota zumunci ne, amma su galibi a wajen Hausawa ba a ɗaukan su abokan wasa. Don dama sai an saba ya zamanto ‘ya'yan maza ne da ‘ya'yan mata, to sannan sai a ce an samu abokan wasa.
Abokan wasa.
To duk waɗannan dai gaba ɗaya to ana ɗaukan su ma'abota zumunci ga mutum, su ne zumuntar mutum ɗin.
Na'am.
Dangane da abin da ya shafi sadar da zumunta kuma, to malamai sun ce sada zumunta wato ta ƙunshi kyautatawa ɗan uwa makusanci gwargwadon iko, gwargwadon buƙata, kuma gwargwadon maslaha.
Na'am.
Wannan kyautatawar wani lokaci da kuɗi ake yin ta, wani lokaci ta hanyar ziyara, wani lokaci ta hanyar yin sallama, wani lokaci ta hanyar sakin fuska, shimfiɗin fuska, wani lokaci ta hanyar nasiha ko mayar da haƙƙi, ko kuma ta hanyar yafiya idan an saɓa wa mutum.
Na'am. Allah.
Sannan wani lokaci ana sadar da zumunta ta hanyar aiki da gaɓuɓɓa, kamar ya zamanto mutum ya yi wani abu na tallafi da taimako da ƙafa da ƙarfinsa, kamar ya je gidan ɗan uwa ya taya shi gini ko ya taya shi gyara kwata ko makamancin wannan. Aiki ne da aka yi da gaɓa ko gaɓuɓɓa, amma shi ma nau'i ne na sada zumunta.
Na'am.
Kenan a taƙaice dai zumuntar mutum ta ƙunshi iyaye da 'ya'ya da 'yan uwa na kusa da 'yan uwa na nesa da dangi na ɓangaren uwa da ɓangaren uba. Sannan sadar da su ya ƙunshi kyautata musu gwargwadon iko,
Na'am.
kuma gwargwadon buƙata, gwargwadon maslaha.
Na'am.
Sannan wannan kyautatawar, Malam Abdulrahman, za a iya yin ta da kuɗi a wasu lokutan, wani lokaci ba kuɗi ake buƙata ba, ziyara kawai.
Na'am.
In an yi ko ba kwandala, to.
Ko da ba kuɗi.
To an sada zumunci.
Allah.
Wani lokaci kuma sallama ce ma za a yi, a yi sallama, a yi fara'a, a saki fuska, a yi walwala. Wannan an sada zumunta. Wani lokaci kuma ta hanyar nasiha ce. Mutum ya zo da shawara, ɗan uwa ne, ya zo yana neman shawara ko kuma bai ma nema ba amma an ga ya dace a bashi shawara, to sai a je a bashi shawara domin a samu mafita cikin wani al'amari da ya zo.
Shi ma zumunci ne.
Ballantana kuma idan ya nemi wannan shawara ɗin.
Allah.
To wannan nasihar, ko kuma a ga yayi wani abu na kuskure, ko yana kan wata hanya da bata dace ba, a yi mai nasiha a jawo hankalin shi, ko yana sakaci akan wani wajibi da Allah ya ɗora masa, a mai nasiha a jawo shi kusa. To wannan ma nau'i ne na sada zumunta in dai ɗan uwa ne na zumunci.
Allah.
In kuma ba ɗan uwa ne na zumunci ba, to an tsaida haƙƙi na ƴan uwantakar musulunci ne.
Na'am.
Amma in ɗan uwa ne na zumunci, to an kiyaye haƙƙin ƴan uwantakar musulunci, sannan kuma an sadar da zumunta ta wannan hanya ɗin.
Allahu Allahu
Haka nan ma yafiya. Idan mutum ya yi laifi ya kuma nuna ya yi laifi, a yi haƙuri a yafe masa, to yafewar nan da za a yi, a yi haƙuri a ƙyale shi, to wannan ma nau'i ne na sada zumunta in abin yana da alaƙa da ɗan uwa ne.
Na'am.
Saboda haka an sadar da zumunci ta hanyar yafiya, sannan an sadar da wato kuma sannan an bi ƙa'idar shari'a ta mu'amalar ƴan uwantakar musulunci.
Allahu akbar.
To in dai za a yi wa ɗan uwa musulmi wanda ba dangin iya ba na baba tare da shi, to ai min babi aula a ce wanda ake da zumunci da shi, dangantaka ta jini, a yi masa.
Shi aka yi ma.
Don haka waɗannan a taƙaice su ne abubuwan da ake ɗaukan su ma'ana ta zumunta, waɗanda suke su ne abotan ma'abota zumuncin da kuma hanyar da ake bi don a sadata.
Na'am. Na'am.
Sada zumunci na daga mafi girman wajibai da ke kan kowane musulmi, mace ko namiji. Haka kuma yanke zumunta na daga mafi girman zunubai. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya yi umarni da sadar da zumunta.
Na'am.
A cikin Suratul Nisa'i aya ta 36, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma ku bautawa Allah wala tushriku bihi shay'a, kada ku hada shi da wani abu, kar ku shirka da shi da wani abu.
Na'am.
Wa bil walidaini ihsana, kuma iyaye a kyautata musu, a yi musu biyayya, a yi musu abin da yake shine suke so, za su ji daɗi kuma zai zamanto farin ciki gare su, matuƙar wannan abin bai saba wa Allah ba.
Na'am.
Wa bizil qurba, haka nan ƴan uwan zumunci, ƴan uwa makusanta. Kaga a nan wurin zul qurba ana nufin ƴan uwa ne waɗanda ake da dangantaka ta jini da su. Ƴan uwa da dangi duk sun shiga a cikin wannan.
Na'am.
Illa iyaka su ƴan uwa suna da ɓangare biyu, akwai ƴan uwa makusanta, akwai ƴan uwa na nesa, amma dukkan su ƴan uwa ne.
Na'am. Na'am.
Bahaushe galibi idan ya ce ƴan uwa yana nufin na kusa ne.
Na'am.
In ya ce dangi yana nufin ƴan uwa ne na nesa, amma dai su ɗin ma ƴan uwa ne, illa iyaka na nesa.
Na nesa. Na'am. Na'am.
To Allah ta'ala a nan ya yi magana game da ƴan uwa makusanta, wal yatama da marayu, wal masakin da kuma miskinai mabukata, matalauta, wal jari zil qurba da makwabcin da yake da dangantaka, da yake da kusanci na jini, makwabcin da ke da kusanci na jini, wal jaril junubi, gashi dan uwa, wal jaril junubi da kuma makwabci wanda yake na gefe.
Na'am. Gashi maƙwabcinka kuma gashi ɗan uwanka. Na'am.
Malamai suka ce ana nufin wanda ba a haɗa dangantakar jini da shi ba.
Na'am.
Wasahibi bil jambi da kuma aboki wanda yake na gefe, shi ma aboki ne amma babu zumunta tare da shi, aboki ne ba ɗan uwa na jini ba. Kaga a nan wurin shari'a hatta a wajen haƙƙi na maƙwabtaka sai da aka nuna bambanci tsakanin makwabcin da yake ɗan uwa da makwabcin da yake ba ɗan uwa ba.
Da wanda ba ɗan uwa ba. Na'am.
Wabnis sabili da ko matafiyi duk a kyautata musu. Wa ma malakat aymanukum da abin da hannuwanku na dama suka mallaka, wato bayi da kuyangunku mata kenan. A cikin wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da kyautatawa ga iyaye, wanda suka biyo bayan iyaye su ne zil qurba, wato ‘yan uwan makusanta.
Na'am.
Wannan na nuna me sadar da zumuntarsu.
Na'am.
Haka na a cikin Suratul Nahl aya ta 90 Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Lalle Allah yana umarni da adalci da kyautatawa da kuma sadar da mabukata, wato sadar da ‘yan uwa makusanta.
Wato a ba su, a kyautata musu, a yi musu kyauta, a ba su abin da ya kamata a ba su gwargwadon iko. Hakanan a Suratul Baqara aya ta 215, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Allah ta'ala ya ce yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayanka ya kai manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ma za yunfiquna, menene za su ciyar daga dukiyarsu, in sun tashi ciyarwa wa za su ba, wa za su gabatar. Kul, ka ce musu, ma anfaqtum min khairin, duk abin da za ku ciyar na alkhairi, falil walidaini, to iyaye a fara da su, a ciyar da shi, a ba da shi ga iyaye uwa da uba, wal aqrabina, da ƴan uwa makusanta, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wa ibn sabil, da matafiya. Wa ma taf'alu min khairin, Allah ya ce kuma duk abin da kuka aikata na alkhairi, fa inna Allah bihi alimun, to Allah masani ne ga wannan abu da kuka yi.
Allahu akbar.
Haka a cikin Suratul Isra aya ta 26, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil wala tubazzir tabzira. Kuma ku ba makusanta haƙƙin shi ko makusanci haƙƙinsa, wal miskin, da kuma miskini, wa ibn sabil, da matafi, wala tubazzir tabzira, kuma kada kai almubazzaranci da dukiya ko almubazzaranci da duk wani abu mai daraja da shari'a ta hana a yi wasa da shi. Irin wannan aya ta maimaitu a Suratul Rum aya ta 38, inda Allah ta'ala ce fa'ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil zalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihuna. A wannan ma an yi umarni da kyautatawa makusanci ɗan uwa na jini don saboda haƙƙin da yake da shi. Abu na biyu shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwama umarni game da taƙawarsa tare da kulawa da haƙƙin zumunci. Ma'ana Allah ta'ala sai ya gwama, ya haɗa umarni game da jin tsoron shi da kiyaye dokokinsa da kuma kyautatawa ma'abota zumunci da kulawa da haƙƙinsu. A cikin Suratul Nisa aya ta 1, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. Allah ta'ala ya ce wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, wanda kuke yin tambaya, kuke roƙo da sunan shi. Zaka ce don Allah ayi kaza, don Allah a min kaza. To shi wannan Allah ɗin da kuke roƙon mutane, kuke tambayan mutane da sunansa, to ku ji tsoron shi. Wal arhama, kuma ku kiyaye zumuncinku, ku kiyaye zumuntanku. Kaga a nan an haɗa tsakanin jin tsoron Allah da kuma kula da haƙƙin zumunci. Inna Allah kana alaikum raqiba, lalle Allah mai kula ne, mai kiyayewa ne akan ku. Duk abin da kuka yi Allah yana gani, ya sani, kuma zai saka muku akan abin da kuka aikata. Abu na uku da ke nuna matsayin sada zumunta a cikin musulunci shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsagawa zumunta suna daga sunansa ne. Daga sunansa ya tsagawa ita kanta ma zumuntan suna, aka ciro sunan da aka kira zumunta din da shi. Wanda duk kuma ya sadar da zumuntan nan, to Allah zai sadar da shi. Wanda kuma duk ya yanke zumunci, to Allah zai yanke shi. A cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin al-Adab al-Mufrad, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce anar rahmanu khalaqtu rahima wa shaqaqtu lahasman min ismi faman wasalaha wasaltuhu wa man qata'aha batattuhu. Batattuhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ta'ala ya ce anar rahmanu, ni ne Allah ar-rahmanu. Ai daga cikin sunayen Allah mafi kyawu akwai ar-rahmanu. Allahu ar-rahmanu ar-rahim. Saboda haka Allah shine ar-rahmanu. To Allah ta'ala ce ni ne ar-rahmanu mai rahama. Khalaqtu rahima, na kuma halicci zumunta.
Allahu akbar.
Wa shaqaqtu lahasman min ismi, kuma na tsago mata suna daga sunana. Tunda shi Allah shine Ar-Rahmanu, sai kuma ya sanya mu zumunta suna Ar-Rahimu. Kaga daga Ar-Rahmanu ne aka samu Ar-Rahimu.
Na'am.
Allah ta'ala ce faman wasalaha, to wanda duk ya sadar da zumunta, wasaltuhu, to zan sadar da shi nima.
Allahu.
Wa man qata'aha, Wanda ko duk ya yanke zumunta, batattuhu, to ni ma zan yanke shi gaba ɗaya.
Allahu akbar.
A nan wurin sai aka yi maganan qata'a, can aka yi maganan bat. Don mene batti?
Maimaita lafazin ba.
Batti ya fi nuna yankewa ta gaba ɗaya.
Allah.
Shi yasa a wajen saki akan ce an yi saki batti, ma'ana sakin da babu kome, an yanke igiyar uku gaba ɗayanta ba kome. To wannan yana nuna cewa yankewar gaba ɗaya ce Allah ta'ala zai yi wa wanda duk ya zamanto yana yanke zumuntansa. Ashe kaga yanke zumunta akwai haɗari.
Babba.
Abu na huɗu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi umarni da sanin nasaba don a sadar da zumunta.
Sallam.
Ka zauna baka san ƴan uwanka ba, baka san danginka ba, to wannan ba burgewa bace, ba abin so ba ne, kuma shari'a ma ba ta yarda da wannan ba.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin al-Adab al-Mufrad, ya ce ta'allamu ansabakum thumma silu arhamakum wallahi innahu la yakunu bayna ar-rajuli wa bayna akhihi shay walau ya'lamu alladhi bainahu wa bainahu min dakhilati rahim la awza'ahu dhalika an intikahihi an intihakihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku san danginku, ku san nasabarku, ku san ƴan uwanku, thumma silu arhamakum, sannan bayan kun san ƴan uwanku, kun san nasabarku, to kuma ku sadar da zumuntanku. Manzo Allah ya ce wallahi na rantse da Allah, innahu la yakunu bainar rajuli wa baina akhihi shay. Al'amari na kasancewa a tsakanin mutum da ɗan uwan shi. Wani al'amari na saɓani ko wata matsala ta faru tsakaninsu. Walau ya'lamu alladhi bainahu wa bainahu min dakhilati rahim, da ya san abin da ke tsakanin shi da wannan ɗan uwan nan nasa na zumunta a tsakaninsu, la auza'ahu zalika an intihakihi.
Allahu akbar.
Da wannan sanin ilimin nasa na cewa akwai zumunci fa tsakanin wane da wane, wane fa ɗan uwanka ne, to da wannan zai hana shi ya keta alfarman wannan zumunta ɗin.
Allahu akbar.
Ko kuma ya keta alfarman wannan ɗan uwan nasa.
Na'am.
Saɓani ne ya faru tsakaninsu, babu sani ba sabo, ba mutuntawa, ba sauƙaƙawa, ba sassauci, amma da ya san ɗan uwansa ne na jini, da ba zai masa haka ba.
Na'am. Na'am.
Amma saboda bai sani ba, saboda haka sai yayi, sai a ƙarshe a zo a ji kunya. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku san nasabarku sannan ku sadar da zumuntanku.
Wato yana da kyau mutum ya san danginsa kenan.
Danginsa.
Kada ya wasa da
Kada ya wasa da batun sanin dangi da ƴan uwa, saboda sai a je a yi abin kunya ba tare da an sani ba, sai daga bayan an zo an sani kuma abin ya damu kowa.
Allah.
Don haka ana so ya zamanto an san dangi, an san ƴan uwa.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna muhimmancin haka din.
Na'am.
Abu na biyar da ke nuna matsayin sada zumunta a musulunci shine ita dai zumuntan nan da kanta za ta yi shaida a gaban mai ita ranar kiyama, ga wanda ya sadar da ita da ma wanda ya yanke ta.
Allahu akbar.
In mutum ya sadar da ita, za ta yi shaida gare shi a gaban Allah.
Duka. Na'am.
Wanda ya yanke ta, za ta yi shaida gare shi a gaban Allah tabaraka wa ta'ala a ranar kiyama.
Allahu
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana.
Alaihi salatu wassalam.
Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, shi ma dai a cikin al-Adab al-Mufrad, ya ce kullu rahimin atiyatun amama sahibiha yawm al-qiyamati tashhadu lahu bisila in kana wasalaha wa fi qati'atin in kana qata'aha.
Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan zumunci, kowace zumunci, kowane zumunci ko kuma kowace zumunta, to za ta zo ranar kiyama ta tsaya a gaban mai ita.
Wassalam.
Zumunta ta za ta zo ta tsaya a gabana ranar kiyama. Zumuntar Kamal Abdulrahman za ta zo ta tsaya a gaban ka ranar kiyama. Wannan zumuncin to zai zo ya tsaya a gaban kowa ranar kiyama.
Allahu akbar.
Domin ya ba da shaida. Wane ya sadar da ni, in mutum ya sadar da ita din.
A gaban Allah.
A gaban Allah. Wane ya yanke ni, bai sadar da ni ba, in bai sadar da ita din ba. Saboda haka ashe wannan abu ne babba, kuma yana nuna irin yadda musulunci ya ba al'amarin sada zumunta muhimmanci. Ko ana aka tsaya, to wannan ya isa ya nuna mana muhimmancin zumunta da wajabcin sadar da ita da kuma haɗarin wasa da zumuncin mutum.
Tabbas. Tunda har tana daga cikin abin da za a tsaya a gaban
Tunda har tana daga cikin abin da za a tsaya gaban Allah a ba da shaida. Sannan Allah da kansa ɗin a cikin hadisi kudusi ya bayyana cewa shi ne mai rahama, kuma ya tsago sunan shi daga sunan shi ne ya tsaga wa zumunci suna.
Allahu akbar.
Saboda haka wanda ya sadar da ita, tun a nan duniya Allah zai sadar da shi.
Mm.
Wanda ya yanke ta, tun a nan duniya Allah zai yanke shi. Ma'ana ba ruwan Allah da shi. Sai a bar shi ta wahala. In kuɗi yake nema yake takama ya tara shi yasa ba ruwan da ƴan uwansa da zumuncinsa, sai a bar shi ta wahala. Gashi ya tara kuɗin, ga dukiya kamar tana numfashi ma dukiyar, amma ba bacci.
Mm.
Sai ya sha magani zai iya bacci. Ba kwanciyar hankali. Kullum yana tsoron abin da zai faru da dukiyarsa. Kullum yana tsoron ya mutu, me zai biyo baya, me ya sakamako, me zai koma, me zai zama koman ƴaƴansa da abin da ya tara. Sai ya zama kwata-kwata bai da kwanciyar hankali. Don me? Don ya yanke zumunta, baya tunanin ƴan uwansa, baya tunanin danginsa, da komai da komai bai da lokacinsu.
Kenan akramakallah a nan da mai kuɗi da talaka kowa zumuntan nan ta wajaba a kansa.
Ta wajaba kansa. Wanda baya da kuɗi, to ai sai ya yi amfani da sauran hanyoyi na sada zumunta kamar yadda muka yi bayani.
Na'am. Na'am.
Shi yasa tun farko a shimfiɗa muka yi magana akan hanyoyin da ake iya bi a sadar da ita.
Na'am. Mm. Akwai masu sauƙi.
Akwai masu sauƙi.
Mm.
Ziyara na da sauƙi.
Mm.
Bayan wannan nasiha, shimfiɗar fuska, yin nasiha, kyautata alaƙa duk na daga cikin hanyoyin sada zumunta.
Mm. Mm. Allah.
In akwai ɗan abin da za a ba da shi ma a taimaka a ba da.
Mm.
In mutum yana da wata buƙata da yake so ya je wani wuri ba zai iya ba, ɗan uwanka ne ka je masa. Kaga an sadar da zumuntansa ta wannan hanyar.
Mm. Na'am.
Saboda haka kowa da abin da zai iya. In mutum ya ce ba zai yi ba dan saboda talaucinsa, to zai ci gaba da samun talauci don Allah zai ƙyale shi. In mutum ya ce ba zai yi ba dan saboda wadatarsa, Allah sai bai da dukiyar a bashi kuma da wayan shi ya tashan wahala.
Subhanallah. Allahu akbar.
Sai ya zamanto gashi ya tara dukiyar amma duk wani abu na jin daɗi ba zai iya ji ba.
Mm.
Kawai sai likita rana tsaka ya ce mai kada ya ci nama, ya ce mai kada ya ci kifi, ya ce mai kada ya ci gishiri. In an ga dama ko kuma aka lura da wani yanayi nasa a ce siga ma kada ya sha. To wai don Allah me kuma daɗi a duniya?
Na'am.
Baka ci nama ba, baka ci kifi ba, abinci ba gishiri, abinci ba siga, amin, abinci ba siga.
Ba matsala. Mm.
Sannan abinci, sannan kuma wani lokaci a waye gari a ce mutum ma hatta madara ma a ce an rage mashi kada ya sha da yawa.
Mm.
Haka dai abubuwa ka gani kirikiri gashi nan, kuma wannan wai gata ce ake masa akan hakan, saboda in yaki kiyayewa kuma abin da zai biyo ba zai fi haka hadari.
Na'am.
To kaga ina amfanin wannan? Saboda haka ashe kaga gara mutum ya sadar da zumuncin shi, wala Allah a dalilin sadar da zumuncin fatan alkhairi, kyakkyawar addu'a, kyakkyawar fata za su yi mashi na iya zama sanadiya na warakan ma waɗannan abubuwa din.
Mm. Allahu akbar.
Kuma ko da bai warke ba, ba zai damu ba, domin zai shiga cikin farin ciki don ya san abin da ya yi na alkhairi, ya san irin yabo da yake samu, ya san irin wato addu'o'i da ake masa.
Mm.
Wannan zai sanyaya masa, ya sauƙaƙa masa, ya yayyafa ma zuciyarsa ruwa daga tashin hankalin da yake ciki.
Wato na fahimci malam da wuya a yi zumunci wacce addu'a bata biyo baya ba tsakani.
Babu, zai wahala.
Mm.
Duk wanda ka kyautata mashi ka sada zumunci zai maka addu'a.
Na'am.
Zai yi addu'a. Kai ko da bai an buɗe baki ya addu'a ba, farin cikin da ya nau'i ne mai mahimmanci wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa shi fa ya tafi ya kai ya kawo dan ganin wani ɗan uwa musulmi ya samu farin ciki a ransa ya fi masa da ya yi itikafi a masallaci na wata ɗaya.
Farin cikinsa kawai. Mm. Alayhi salatu wassalam. Allahu akbar. Allahu akbar. Mm.
To kaga ai kenan in wannan wanda yake dan uwa ne ba alaka kawai yan uwantaka na addini ne, to ina ga kuma dan uwa ne sannan abin nan yan uwantakar addini nan, sannan kuma ga yan uwantaka na zumunci.
Mm. Kuma ga ƴan'uwantaka. Mm.
Kaga kenan wannan 100% ya ɗaran ma wancan ɗin kenan.
Mm.
Abu na biyar, Malam Abdulrahman, da ke nuna matsayin sada zumunci a musulunci shine sada zumunta na daga manyan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin ma Allah ya aiko shi a matsayin manzo.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kuma yana daga farkon al'amura muhimmai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira zuwa gare shi a farkon da'awarsa da ya fara.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan hatta Abu Sufyan a lokacin bai riga ya musulunta ba ya tabbatar da wannan.
Mm. Allahu akbar.
Lokacin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi na farko, lokacin yana kogon Hira, hankalinsa ya tashi don ya ga mala'ika a siffansa, ya gan shi da fuka-fukai rututu, ya tsorata, ya firgita, ya tafi gida yana a lulluɓe shi, aka lulluɓe shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. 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 Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Bayan hankalin shi ya dawo jikinsa, to daga cikin hirar da ya da matarsa na Khadija sai yake cewa wallahi na jima kai na tsoro.
Mm. Mm.
Sai ta ce ina, ba abin da zai same ka sai alkhairi, ba abin da zai same ka, wani abu mai cutarwa ba zai yiwu ba zai same ka ba.
Na'am. Allahu Mm.
Nana Khadija, kamar da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, take ce masa kalla wallahi ma yukhzika Allahu abadan.
Mm.
Ina wallahi Allah ba zai taba tabar da kai ba, ba zai taba kunyata ka ba.
Allahu Mm.
Innaka latasilur rahim, kai ɗin nan fa kana sadar da zumunta.
Allahu
Wa tahmilul kalla, kana ɗaukan nauyin mutane masu buƙatu, duk kana masu gwargwadon iko, wani da kuɗi, wani da ƙarfinka, da komai da komai.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Wa taksibul ma'duma, wanda ba yi da shi kana bashi.
Allahu akbar.
Kana bashi tufafi, bai da abin da zai sa, ka bashi tufafi ya sa. Bai da kuɗin da zai ciyar da iyalinsa, bai da kuɗin da zai yi kaza, ka ɗauka ka bashi. Bai da lafiya, yana buƙatar magani, ka sai maganin ka bashi ko ka bashi kuɗin maganin. To kai da kake wannan mutumin da ba yi da shi, ka yi masa. Wa taqar daifa, in ka yi baƙo kana mashi liyafa, kana kula da haƙƙin baƙunta, ka bashi abinci, ka bashi kaza, ka bashi kaza, irin yadda aka saba na arziki asin da asin, ai masa hidima. Wato inu ala nawa'ibil haqqi, duk lokacin da ka ga gaskiya wani ana so a danne shi akan gaskiyarsa, kana taimakawa. Duk wanda ka ga gaskiya ya kasa samo ta ta tabbata gare shi, kana tafiya zuwa gare ta don ka samu a tabbatar da wannan. To wanda yake wannan, ya za a yi Allah ya kunyata ka a nan duniya? Abinda na Khadija ta gaya masa kenan, Allah ba zai tabar da kai ba, Allah ba zai kunyata ka ba. Wannan ya nuna cewa yana daga ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sadar da zumunci tun gabanin a aiko sa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hakanan lokacin da musulmi suka yi hijira, suka tafi wato suka gujewa kafiran Makka, mushrikan Makka, saboda irin abin da suke masu na cutarwa da azabtarwa. Suka yi hijira, sun yi hijira kala biyu. To daga cikin hijirar da suka yi, sun tafi inda ƙasar da ake kira yau Ethiopia.
Na'am.
Da suka je can, sarkin ƙasar ko sarkin garin Kirista ne, kuma mai adalci kamar yadda manzo Allah sama ya siffanta shi da kansa. Saboda haka sun je suka samu faka. Wasu kuma sannan kuma bayan an samu wannan yanayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hijira kamar yadda ce wasu sun yi biyu kafin na Madina, wasu kuma sun yi ɗaya kafin na Madina, wasu kuma ba su kowace hijira ba sai dai suka tafi Madina kawai a matsayin samun mafaka a lokacin nan kafin a zo hijirar Madina, saboda halin da aka shiga na tsanani da cutarwar da mutanen Makka suke musu a wancan lokaci. Daga cikin abin da shi Ja'far ɗan Abdul Muttalib ya yi magana akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi yake kiransu zuwa gare shi, wanda akan hakan ne mutanen Makka suka tsanance, suka tsane su, suka tsangwame su, har suka sa suka yi hijira, suka gudu, suka tafi ainihin wato gudun hijira, shine yana kiransu zuwa ga bautan Allah shi kadai ba tare da an yi shirka da shi ba. Kuma yana cewa ku bar abin da iyayenku suka kasance suna faɗi na abin da ya shafi shirka da Allah, da kuma cewa kawai su ba za su mutu in sun ya rayuwar duniya ce, in an mutu babu tashin kiyama da sauransu, ba ma abin da zai kashe su sai kawai zamani, ba wai Allah ba. Sannan yana umartan su da yin sallah, da ba da zakka, da faɗin gaskiya, da kamewa da gazina, da kuma sadar da zumunci.
Allahu akbar.
Abu Sufyan yana wurin, aka ce haka ne, ya ce haka ne. Saboda haka kaga a lokacin shi kuma Abu Sufyan bai musulunta ba, amma ya tabbatar da wannan. Kaga wannan na nuna maka cewa ashe ɗabi'a ce wacce take sananniya a musulunci, sadar da zumunta a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun farkon tafiya, tun gabanin Allah ta'ala ya aiko shi a matsayin manzo. Sannan kuma wannan magana ta sadar da zumunci na daga farkon abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba muhimmanci a cikin da'awar da ya fara yi a garin Makka.
Na'am.
Kai ba ma wannan ba, Malam Abdurrahman, daga cikin abin da ke nuna matsayin sada zumunci a musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har wasicci yayi game da sadar da ita.
Na'am.
Wasiya ma yayi musamman cewa lalle a sadar da ita.
Allahu akbar.
Ibn Hibban ya rawaita hadisi daga Abu Dharr al-Ghifari.
Na'am.
Allah ya yarda da shi.
Amin.
Yake cewa masoyina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mani wasicci da waɗansu ɗabi'u na alkhairi. Yace ausani bi Allah anzura ila man huwa fauqi wa an anzura man huwa duni.
Allahu akbar.
Manzon Allah yayi min wasicci da kada in kalli wanda ke sama da ni, in kalli na ƙasa da ni, don wannan zai taimaka wajen in gode wa Allah. Kullum kana kallon sama da kai, wani ya fi ni ilimi, wani ya fi ni kuɗi, wani ya fi ni matsayi, wani ya fi ni yawan tufafi, wani ya fi ni kaza, wani ya fi ni kaza, gidan wani ya fi nawa kyau, motar wani ta fi, to ba za ka gode wa Allah ba. Saboda ka duba kuma ka ga waɗanda ke ƙasa da kai.
Mm.
Wataƙila Malam Abdurrahman, yanzu haka a layinku, duk da cewa kana Kaduna garin gwamna inda yake masu kuɗi da manyan 'yan siyasa suke rayuwa.
Mm.
Amma wataƙila za a je unguwarku a duba layinku, wataƙila in ka duba waɗanda ke ƙasa da kai sun fi yawa akan waɗanda suka ɗaran maka a samu.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
To ko mafi yawan mutane haka suke. Saboda haka duk lokacin da za ka yi tunanin na sama da kai, to da wuya ka gode wa Allah.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
A cikin irin labaran nan da ake badawa, wanda ina jin ɗaya ya zo ko a cikin da irin littafan nan na Hausa wanda ake koyarwa da a primary, cewa wani mutum ne saboda tsabagen talauci da ya mashi yawa, talauci ya kai talauci, sai ya yanke shawarar shi gara ma dai ya mutu kawai huta.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Allahu
Saboda haka ya je wajen sarki ya ce masa to shi dai yana so gaskiya a kashe shi.
Mm.
Mai ya faru? Ya ce wallahi talauci ne mai yawa, ba shi da komai a duniyan nan sai wannan ɗan warki da yake sawa kawai, shi kaɗai ya rage, bai da komai, bai mallaki komai ba.
Eh. Eh. Na'am.
Saboda haka shi yana so a kashe shi ya huta don tsambagen talauci, dan banzan talauci mai mugun naci.
Mm. Mm.
Sarki ya gamsar da shi yaki, aka ce to shi kenan je a kashe shi.
Na'am.
Saboda haka aka tafi za a kashe shi. Kafin a kashe shin sai wani ya taho a guje ya ce a tsaya, a tsaya, shi don Allah idan an kashe shi yana son wannan warkin.
Eh. Shi ba shi da shi.
Shi bai da shi.
Na'am.
Saboda kaga ashe kenan inda yayi la'akari da wasu ma suna buƙatar nashin, inda shi yanzu zai mutu to wasu na buƙatar wannan, kaga da wuya ma ya faɗi wannan.
Eh. Eh. Da bai faɗi haka ba. Mm. Na'am.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wasicci ga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu akan cewa ya kada ya kalli na sama da shi, ya kalli na ƙasa da shi a cikin al'amuran duniya.
Na'am. Alayhi salatu wassalam. Amin. Na'am.
Amma a cikin al'amuran ibada, al'amuran ibada da sadar alaƙa da Allah, to ka kalli wanda ya ɗaran maka dan kai koyi da shi.
Mm. Mm. Na'am.
Amma a abubuwa na duniya kullum ka kalli na ƙasa da kai dan shi zai saka gode wa Allah tabaraka wa ta'ala.
Mm. Dan ka gode ma Allah. Mm.
Wa ausani bi hubbil masakin wad dunuwi minhum, kuma yayi man wasu ci da san miskinai, mabukata, matalauta, in so su, in ƙaunace su, kuma in kusance su.
Mm. Allahu akbar.
Kada zama kullum kana cikin mala'u, kullum kai dai sai dai a ganka da manyan mutane.
Allahu akbar.
Za ka ga wani ma bai da shi din, amma ya yadda ya yi ma kansa ƙarya, kullum zai sa tufafi na aro ne, tufafi na yaya ne, zai je kullum sai dai a gani da manya, wai shi ma dole a riƙa kallon shi a matsayin babban mutum.
Mm.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hatta manyan ma an ce su so miskinai kuma su kusance su.
Allahu akbar.
Wa ausani an asila rahimi wa in adbarat, kuma ya umarci ya yi min wasu ci da in sada zumuntata ko da zumuntar tawa ta juya min baya.
Mm. Mm.
Ma'ana ko da su ƴan uwan sun juya min baya, su ba sadar da ni, ba sa kulawa da ni, ba sa bani haƙƙina, ba sa tunanina, ba sa kyautata ni, dai in yi wannan aikin.
Allahu akbar. Mm. Mm.
Manzon Allah wasu ce aka yi, ba kawai an ce ne yi a matsayin mustahabbi ba, wasu ci aka ba da a yi haka.
Allahu akbar. Eh. Wato wasiya ma ya ba da.
Wasiya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da.
Kenan abin da 'yan uwanka suke ma kada ya zama hujja akan ka cewa kai ba za ka yi ba.
Ka ce kai ba za ka yi abin da ya dace ba, ka ƙyale su, ka ci gaba da masa addu'a Allah ya sa su gane.
Amin.
Wa ausani Allah akhafa fillahi lawmata la'imi, kuma yayi min wasici da kada in ji tsoron zargin mai zargi cikin al'amarin Allah. Duk abin da yake haka Allah yake so ya yarda da shi ya ce a yi, to in yi ba tare da tsoron zargin mai zargi ba.
Mm. Na'am.
Wa ausani an aqula al-haqqa wa in kana murran, kuma yayi min wasici da in faɗi gaskiya ko da gaskiyar tana da ɗaci, in faɗe ta kawai tsakani da Allah.
Allahu akbar. Na'am.
Wa ausani an akthira min qawli la haula wala quwwata illa billah, kuma yayi min wasici da in yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billah, fa innaha kanzun, domin la haula wala quwwata illa billah taska ce min kunuzul janna, daga taskoki na aljanna.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Wannan na nuna mana irin matsayin da musulunci ya ba zumunta da kuma muhimmancin sada zumunta a cikin addinin musulunci.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. Na'am.
Abu na bakwai, Malam Abdulrahman, da ke nuna muhimmanci da matsayin sada zumunta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna muhimmancin sadar da zumunci ga wanda ma ba musulmi ba.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wato in kana da ɗan uwa, to ko da ba musulmi ba ne, to ka sadar da zumuncin shi.
Na'am.
Wannan manzon Allah yana da kyau ai haka din, ko da ba addinin kuɗi ba.
Allahu akbar. Ko da ba addinin ku ɗaya ba. Na'am.
Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaita hadisi daga Nana Asma, matar Az-Zubair ibn al-Awwam, kuma yayar Nana Aisha radiyallahu anha.
Na'am. Mm. Amin.
Asma ta ce, mahaifiyata ta zo wajena.
Mm.
A lokacin tana cikin shirka, bata musulunta ba.
Allahu akbar.
A daidai lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya, an dakatar da yaƙi tsakanin musulmi da kuma mushrikan Makka.
Na'am. Na'am.
A shekara ta 6 kenan ko bayan hijira aka yi wannan yarjejeniya.
Na'am.
Duk da cewa yarjejeniya an yi ta shekara 10, amma su mushrikan Makka ba su cika wannan alkawari ba. Bayan shekara 1 zuwa 2 suka saba wannan alkawari, suka zo suka karkashe musulmi, wanda hakan yasa har aka tafi aka yi fatahu Makka a shekara ta 9.
Na'am.
To a wannan tsakanin da aka yi wannan sulhu din kafin fatahu Makka, sai mahaifiyar, tunda a wannan lokaci an yi sulhu ba yaƙi, kaga akwai damar yin tafiya ka shiga ko ina, ba wanda zai taɓa ka. Musulmi zai iya shiga inda ba wanda ba musulmi, inda ba musulmi ne suke wurin ba, sannan wanda ba musulmi zai iya zuwa inda musulmi suke ba tare da takura ba, tsangwama ba, komai. Saboda haka mahaifiyar Nana Asma sai ta zo wajenta a garin Madina.
Na'am.
Da ta zo kuma a lokacin tana da buƙata. Tana da tsananin buƙata, talauci da sauran abubuwa dai. Shine sai ya zama ya kamata ita na Asma'u ta kyautata mata, amma ba za ta yi ba saboda bata san hukuncin ba. Don haka sai ta aikawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take cewa mahaifiyata ta zo mani a matsayin wacce take da buƙata. To amma fa mushrika ce, bata riga ta musulunta ba. Afa asilaha, shin afa asiluha, na sadar da zumuntanta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce eh, fasili ummaki, eh, sadar da zumunci mahaifiyarki. Saboda haka wannan yasa ta kyautata mata, ta yi mata kyauta, ta yi mata goma na arziki, ta yi mata asin da asin, ta gama zamanta a garin Makka, a Madina, ta koma garin Makka. Shi yasa kaga malamai suka ce iyaye ma ma'abota zumunci ne. Wanda kaga wannan bayanin da na farko misali, wani kila zai iya jin shi bambara kwai, don ba a saba a ji an ce iyaye da 'ya'ya ba, sai a ɗauka cewa ai kawai 'yan uwa ne ake sadar da musulunci. Ai su iyaye nasu babin daban, haka ne suna da babi daban, amma kuma su ma ma'abota zumunci ne. Shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fasili ummaki, ki sadar da zumuncin mahaifiyarki. Wannan hakan na nuna hatta wanda ba musulmi ba ana sadar da zumuncinsa.
Na'am.
Bayan wannan, al-Imam Muslim ya rawaci hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wasicci ga sahabbansa a lokacin da za su tafi garin Masar yaƙi, garin Misra. Sai yake ce musu idan kun je a garin Misra akwai wani gari ko wani ƙauye ko wata unguwa da ake kira Qirat. To idan kun je ku kyautata wa mutanen wannan garin, domin akwai zumunci.
Allahu akbar.
Ba musulmi ba ne, hasali ma yaƙi za a je ne a buɗe wannan ƙasar.
Na'am.
Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun je, in dai kuka wuce ta wannan garin akan hanyar ku ta shiga Misra, to in kun je ku kyauta ma wayannan mutane, domin akwai alƙawari da kuma zumunci da ake da shi. Waɗansu malamai suka ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a silsilarsa ai ta hanyar Isma'il ne. To aka ce ɗaya daga cikin matan Isma'il asalinta ya ne.
Na'am.
Wasu abin da suka ce kenan.
Na'am.
Wasu suka ce a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aure ne daga can. Saboda haka tun da ya aure daga can, don haka sai zamanto akwai zumunci tare da shi na waɗannan mutane. Akwai dai maganganun da malamai suka faɗi game da dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna lahum zimmatan wa rahima. Ko kuma manzon Allah cewa yayi da mai ruwa yayi kokonto cewa yayi fa inna lahum zimmatan wa sihra. Kaga a nan aka ambaci surkuta.
Na'am.
Akwai zimma alkawari, akwai surkuta. Ko kuma zimma wa rahima, alkawari da kuma Zumunci.
zumunci.
Ala kulli hali in muka duba dai za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna muhimmancin sadar da zumunci ga wanda ma ba musulmi ba. Saboda haka idan kana da ɗan uwa ko kana da ƴan uwa waɗanda ba musulmi ba, to kar ka gaza sadar da su ta hanyar yin ziyara gare su, ta hanyar kyautata musu, ta hanyar abotakansu, abotaka ta dace bisa amana da kyautatawa da soyayya da ƙauna. Don wannan bai kora ka'idan alwala wal bara'u. Alwala wal bara'u babinsa daban, kyautatawa da yin mu'amala kyakkyawa da kyautatawa mutane da taimaka masu shi kuma babinsa daban. Saboda haka tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba ma akwai zumunta. In ya zamanto zumuntan ta tabbata, to dole a sadar da ita.
Na'am.
Sadar zumunta, Malam Abdurrahman, na da falala da yawa. Wannan mu ambaci matsayinsa ne.
Na'am.
To akwai kuma falala da yawan gaske. Daga cikin falalan sadar da zumunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa sadar da zumunci na daga abubuwan da ke ƙara albarkar rayuwa a nan duniya, kuma ya jawo bunƙasar arziki.
Allahu
Idan mutum yana sadar da zumunta, to rayuwarsa za ta yi albarka.
Na'am.
Sannan kuma dukiyarsa za ta ƙaru, za ta bunƙasa.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, ya ce man ahabba an yubsata lahu rizqu, an yubsata lahu fi rizqihi, a wata ruwayar an yubsata lahu rizqu, amma a wata ruwayar Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda duk yake so, wanda duk yake ƙaunar a ainihin bunƙasa arzikinsa, a kuma sa albarka a rayuwarsa, to ya sadar da zumuntan shi.
Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar.
Ya sadar da zumuntan shi.
Na'am.
A wata ruwayar ta al-Imam al-Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi aw yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Wanda duk yake son, wanda duk zai ji daɗi, wanda duk zai yi farin ciki, ya ga an shimfiɗa, an buɗaɗa, an bunƙasa, an yauƙaƙa masa arzikinsa, kuma an albarkatar, an ƙara wa rayuwarsa albarka, to falyasil rahimahu, ya sada zumuntarsa. A wata ruwayar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wanda yake so a ƙara ma rayuwarsa yawa, rayuwarsa ta tsawo.
Allahu akbar.
To sai malamai suka ce to ai Allah ya riga ya yanke iya abin da mutum zai yi na rayuwa a duniyar nan.
Na'am. Na rayuwa, eh.
To me ake nufi da ƙarin rayuwa? Sai aka ce albarka. Sai ya zama abin da zai yi a shekara 100, shekara 100, sai ga inda zai rasu shekara 40 zuwa 50 ya cimma wannan burin, saboda albarkacin sadar zumunci.
Na'am. Na'am. Eh. Albarkacin sadar da zumunci. Allahu akbar.
Don za ga akwai waɗanda Allah cikin ikonsa ya taƙaita rayuwarsu, amma abubuwan da suka cimma a duniya ba kaɗan ba ne.
Ba kaɗan ba ne.
Akwai a cikin manyan malamai za ga an samu irinsu da yawan gaske.
Allahu akbar.
Akwai waɗanda shekarunsu bai yawa ba, irin su al-Imam Nawawi ba daɗewa suka yi a duniya ba, irin su Ibn Taymiyyah ba daɗewa suka yi a duniya ba, amma ga hidimar da suka yi wa addini.
Allahu akbar. Wallahi.
Yanzu ko a wannan zamanin namu in muka ɗauki Sheikh Jafar Mahmud Adam, shekarar sanawa a duniya ya bar in ka ɗauka ma an haife shi shekara ta 1600, 1960 ne, wanda galibi ana cewa 62 ne, ni ban yi ta hakikin wannan ba, amma in ka ɗauka ma da 60 ne, to ya rasu shekarar 2007, kenan gaba ɗaya shekararsa 47.
Allah.
Amma ka duba irin nasarar da ya samu ta da'awa. To duk wannan nau'i ne na albarkar rayuwa. Kuma dalilan albarkar nan na da akwai dalilai da yawa. Wani za ga dalilin sadar zumunta ne, wani za ga dalilin wato isar da sako ne, harkar da'awa ne, wani za ga dalilin waɗansu abubuwa ne ko kula da iyaye. Haka dai kowa da abin da zai iya yi. Yana daga cikin abin da yake jawo albarkar rayuwa mutum ya sadar da zumunci.
Sadar da zumunci. Na'am.
Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da al-Imam Ahmad ya rawaito ya ce wa silatul rahimi wa husnul khuluqi aw husnul jiwari yu'ammirani diyari wa yazidani fil amari.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sadar da zumunci da kuma kyawawan ɗabi'u, ko kuma sadar da zumunci da kyautata maƙwabtaka, suna ainihin wato raya ƙasa, ya zama an samu ci gaba da walwala da zaman lafiya da kyautata mu'amala a cikin mutane.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Wa yazidani fil amari, kuma suna ƙara wa mutum rayuwa. Sai ya zama an samu ƙarin albarka a rayuwa, an samu albarkar rayuwa da yauƙaƙar rayuwa.
Allahu akbar.
Kaga mutum bai daɗe a duniya ba, amma gashi na ta samun ci gaba da nasara a cikin abubuwan da ya sa gaba.
Allahu akbar.
Banda ma wannan, Malam Abdulrahman, al-Imam Tabarani ya rawaito wani hadisi mai daɗi.
Na'am.
Duk hadisan Annabi sallallahu alaihi masu daɗi ne, amma a wannan babin ga wani mai daɗin.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa sana'iul ma'arufi taqi Masari as-su, taqi Masari as-sau, wa sadaqatu khafiyan tudfi'u ghadab ar-rabb, wa silatu rahimi ziyadatun fil umuri, wa kullu ma'rufin sadaqa, wa ahlul ma'ruf fi dunya ahlul ma'ruf fil akhirah, wa ahlul munkar fi dunya ahlul munkar fil akhirah.
Alaihi salatu wassalam. Allahu akbar. To.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sana'iul ma'rufi, aikata ayyuka na kyau, ayyuka masu kyau na kyautatawa, na mutuntawa, yin abubuwan da suka dace wanda shari'a ta yadda da su, ta aminta da su.
Alaihi salatu wassalam. Na'am.
To irin waɗannan abubuwa ta ƙima sari as-sau'i, suna taimakawa wajen karewa mutum mugun faɗi.
Allahu akbar.
Ba za a ga wallan mutum ba, zamiyar mutum ba za a gani ba in Allah yarda.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mutum ba zai riƙa mugun faɗi ba. Mugun faɗi shine kawai lokaci guda ya rafke gaba ɗaya warwas. Mutumin kirki ne rana ɗaya zama mutumin banza gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Mai shi ne rana ɗaya zama talaka gaba ɗaya. Mai mutunci na ɗaya zama, to wannan bai yiwa.
Allah.
Allah yana kare mutane daga wannan
In dai suna aikata abubuwa masu kyau.
in dai suna aikata abubuwa masu kyau.
Na'am.
Wa sadaqatu khafiyan, sadaka kuma da aka yi ta a ɓoye, Ba a yi don mutane su gani ba, ba kama mutum bai zato ba tsammani, kila ma bai ma san wanda ya bashi ba, ka aika masa shi a asirce, tutfi'u ghadabar rabb, to irin wannan sadakan tana tafiyar da fushin Ubangiji.
Allahu akbar.
Wasilatul rahimi, tana kawar da fushin Ubangiji.
Wato tana kawar da fushin Ubangiji.
Wasilatul rahimi, sadar da zumunci kuma ziyadatun fil umri, ƙari ne a cikin rayuwar mutum.
Allahu.
Albarka yake jawo mutum a rayuwa. Wa kullu ma'rufin sadaka, kuma duk wani abu dai mai kyau in mutum ya aikata ma waninsa to ya aikata sadaka.
Na'am.
Wa ahlul ma'ruf fid dunya, ma'abota yin ayyuka na ƙwarai a duniya, ahlul ma'ruf fil akhirah, to a lahira ma a wajen Allah su din ne. Masu aikata abin kirki, abin arziki a nan duniya, to a lahira ma haka Allah zai ɗauke su din ne, shi abin zai bi su.
Allahu akbar. Shi zai bi su har lahira. Na'am.
Wa ahlul munkar fi dunya, masu aikata munanan ayyuka kuma a nan duniya har suka mutu ba tuba, ahlul munkar fil akhirah, to zai bi su har lahira, za zamanto su ne ma'abota munanan abubuwa a lahira.
Subhanallah.
Allah ya tsare mu.
Subhanallah. Amin.
Saboda haka wannan na nuna lallai sada zumunci na da falala mai yawan gaske. Sada zumunta na daga mafi soyuwan ayyuka a wajen Allah.
Na'am.
In dai ana maganan ayyukan da Allah yake so, to daga ciki akwai sada zumunta.
Na'am.
Abu Ya'la ya rawaci hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda wato Qatada ya ce, wani mutum ya zo daga kabilan Khas'am, ya zo ya ce wa wato ya ce na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cikin wasu sahabbansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatu wassalam.
Sai shi wannan mutumi daga kabilan Khas'am sai ya ce, anta allazi taza'umu annaka rasulullah, kai ne kake da'awar kai manzo ne? Ya ce wa manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce eh. To sai mutumin ya ce, to ya Rasulullah, ayyul a'mali ahabbu ila Allah, wasu ayyuka ne Allah ya fi so?
Na'am.
Sai manzon Allah ya ce masa, imanun billahi, imani da Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine abin da aiki, shine aikin da Allah ta'ala ya fi so gaba ɗaya, imani da shi. Sai mutumin ya ce, thumma ma, to sai mene kuma? Sai manzon Allah ya ce, thumma silatur rahimi, sannan sada zumunci, sadar da zumunta.
Allahu akbar. Ya zo a matsayi na biyu.
Na biyu bayan imani sai sadar da zumunci.
Allahu akbar.
Sai mutumin ya ce manzon Allah, thumma ma, sai me kuma?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, thumma al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari, sannan sai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna.
Alaihi salatu wassalam. Na'am.
Sai mutumin ya sake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to tunda haka ne na ji wannan, ayyul a'mali abghadu ila Allah, wasu ayyuka ne suka fi wato Allah ya fi kin su, suka fi zama abin ki a wajen Allah?
Alaihi salatu wassalam.
Sai manzo Allah suna ce masa al-ishraku billahi, shirka da Allah, kishiyan imani.
Allahu Allah.
Sai mutumin ya ce, ya Rasulullah, summa ma, to bayan shirka da Allah to sai kuma me Allah ya fi ki? Sai manzo Allah suna ce masa summa qati'atur rahim, sannan sai yanke zumunta.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Shine na biyu shi ma.
Shine na biyu shi ma kaga ya zo a matsayin kishiyar sada zumunta.
Allahu akbar.
Sai mutumin ya ce, ya Rasulullah, thumma ma, to bayan wannan fa sai mene ya manzon Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce thumma al-amru bil munkari wan nahyu anil ma'rufi, sannan sai umarni da mummunan aiki da kuma hani da kyakkyawa.
Alaihi salatu wassalam. Allahu akbar. Na'am.
Shi ma ya zo a matsayin kishiyar wancan.
Kishiyan wancan. Na'am.
Saboda haka kaga annan Malam Abdulrahman, wannan hadisin da Abu Ya'la ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuna mana cewa tabbas tabbas sada zumunta na daga mafi soyuwan ayyuka a wajen Allah, kamar yadda yanke zumunta na daga mafi kin ayyuka a wajen Allah, na daga ayyuka mafi abin mafi muni waɗanda Allah ya fi ki a wajensa.
Sallallahu alaihi wasallam. A wurin Allah. Na'am.
Yana daga falalar sada zumunta cewa sadar da zumunta na jawo soyayya tsakanin ƴan uwa da dangi. Wannan manzo Allah sun sama haka shi ya faɗa haka, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi mun yi ishara da shi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum.
Na'am. Alaihi salatu wassalam.
Illa iyaka wannan wata riwaya ce daban.
Na'am.
Ku san nasabar ku don ku iya sadar da zumuntanku. Fa inna silatar rahimi mahabbatun fil ahli. Domin sadar da zumunci yana jawo soyayya da ƙauna a tsakanin ƴan uwa. Masaratun fil mali, kuma yana jawo burin ƙasan dukiya.
Na'am.
Mansa'atun fi athari, kuma yana jawo wato ƙaruwar Ko kuma albarkar rayuwa.
Na'am.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗi falala guda uku. Abu na farko, mahabbatun fil ahli. Yana jawo soyayya, wato sada zumunci na jawo soyayya a tsakanin 'yan uwa. Masaratun ko masaratun fil mali, kuma yana jawo bunƙasa da burunƙasa da haɓakar arziki.
Na'am.
Mansa'atun fil athar ko fi athar, sannan kuma yana jawo albarkar rayuwa.
Na'am.
Don haka wannan yana nuna mahimmanci da kuma falalar sada zumunci.
Na'am.
Abu na biyar da ke nuna falalar sada zumunci shine sada zumunci na daga cikin siffofin muminai.
Na'am.
Kuma alama ce ma ta cikar hankali.
Allahu akbar.
Duk mai sada zumunci to yana cikar hankali.
Na'am.
Wanda yake yanke zumunci to lallai akwai matsala a cikin hankalinsa.
Allahu akbar.
Domin kuwa al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. A wannan ruwaya din al-Imam al-Bukhari ya ce wanda duk yayi imani, wato ya rawaito hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira to ya girmama bakonsa.
Na'am.
Ya karrama bakonsa. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira to ya sadar da zumuntansa. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Kaga anan an nuna mana cewa sada zumunci na daga siffofin muminai.
Na'am.
Da muka yi magana akan alama ce ta cikar hankali, ai a cikin suratul Ra'ad a aya ta 19 zuwa 23 Allah ya yi magana mai tsawo game da ɗabi'un mutanen da ke da hankali. Allah ta'ala ya ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Shin wanda ya san abin da aka saukar maka daga ubangijinka gaskiya ne, ya yarda da haka, zai zama ɗaya da kaman wanda ya makance ma gaskiya din? Ai ba kowa ke tunawa ba sai masu hankali. To sai Allah ya faɗi sufofi masu hankali. Daga ciki sai aka ce allazina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-mithaqa wallazina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisabi. Allah ta'ala sai ce su masu hankalin nan su ne waɗanda suke cika alkawari, ba sa yanke, ba sa warware alkawarinsu.
Na'am.
Kuma su ne waɗanda ke sadar da abin da Allah ya umarni da a sadar da shi na zumunta.
Allahu akbar.
Ba sa yanke zumuntansu.
Na'am.
Kuma suna tsoron Allah, suna kuma tsoron mummunar hisabi a ranar lahira. To haka aka ci gaba da ambatan sifofinsu don a nuna mana cewa lallai sadar da zumunta na daga alamomi na cikar hankali.
Na'am.
Wanda ya sadar da zumunta Allah zai sadar da shi. Mun riga mun yi bayani, domin kuwa Allah ta'ala ya ce man wasalaki wasaltu wa man qata'aki batattu. To banda wannan ma akwai wani hadisin shi ma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar da al-Imam Muslim ya rawaito yake cewa wato arrahimu mu'allaqatun bil arshi. Zumunta tana rataye da al'arshi.
Al'arshi da kanta.
Al'arshi da kansa. Taqulu man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah. Wanda duk ya sadar da ni Allah zai sadar da shi. Wanda duk ya yanke ni Allah zai yanke shi. Zumunta za ta ambata tana makale a jikin al'arshi. Za ta makale a jikin al'arshi, tana nan tana shela. Tana nan yanzu haka wannan zumuntan da Allah ya halicce ta ya kuma tsaga mata suna daga sunan shi. Ya kuma ce wanda ya sadar da ke zan sadar da shi, wanda ya yanke ki zan yanke. To ita da kanta ma ta samu matsayi wajen Allah, ta makale wa al'arshi, tana nan a makale tana cewa ni ɗin nan dai wato wanda ya sadar da ni Allah ya sadar da shi. Addu'a take, wanda ya yanke ni to Allah ya yanke shi.
Allahu akbar.
Shi kaga kenan wannan yana nuna muhimmancin sadar da zumunta da kuma falalarsa.
Na'am.
Haka yana daga cikin falalar sada zumunta cewa sadakar da aka yi ga wanda ake da zumunci da shi na da daraja guda biyu.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi da al-Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito ya ce inna sadaqata alal miskini sadaqatun wa ala dhirrahimi ithnatani sadaqatun wasilatun. Sadakar da aka yi akan ga miskini matalauci mabukaci to wannan sunanta sadaka kawai, amma sadakar da aka yi ga wanda ake da dangantaka ta jini da shi, wanda ake da zumunci da shi, to abu biyu ta kunsa, ta ƙunshi sadaqatun wasilatun, sadaka ce kuma sada zumunta ce.
Na'am.
Haka ne yana daga cikin falalar sada zumunci cewa wato sadakar da aka yi wa ɗan uwa na zumunci wanda wato yake wato duk wanda yake ɗan uwa ne sai aka yi masa wato sadaka, To irin wannan sadaka ɗin da ake yi tana daga cikin sadaka mafi falala.
Allahu akbar.
Ɗan uwa ne na zumunci amma yana ƙiyayya da kai.
Aka ba shi sadaka.
Ɗan uwanka ne amma yana ƙinka, baya son ka, amma sai ka ɗauki abu ka bashi. To irin wannan sadaka ta fi kowace sadaka falala. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Wato
Domin yana da dangantaka da kai ta jini, amma yana nuna ƙiyayya, wato yana da ƙiyayya gare ka. Sai dai kila bai bayyana da ƙiyayyar a fili ko da yaushe, amma akwai abubuwan da yake wanda kake gane yana ƙinka, ko hasada ko ƙyashi ko kaza.
Na'am.
To kai masa wannan sadaka ɗin, to babu shakka wannan tafi falala.
Ta fi lada. Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu sadaqati ala dhirrahimil kashi.
Alaihi salatu wassalam.
Mafi ficin sadaka, mafi falalan sadaka ita ce wadda za a yi wa ma'abocin zumunci, ɗan uwa na zumunci, alkashi mai ɓoye ƙiyayya.
Allahu akbar. Yana sai yana munafuntan ka.
Yana ta yawwa, amma dai kuma gashi kai masa wannan. To wannan al-Imam Hakim shi ya rawaito wannan hadisin.
Allahu akbar.
Haka nan sada zumuncin wanda ya yanke maka na kawo taimakon Allah gare ka.
Allah.
Mutum ya yanke zumuntarsa gare ka, baya da wata alaka da kai, bai hulɗa da kai, kuma ɗan uwanka ne, danginka ne, baya zumunci da kai. To kai kuma ka sada zumunci, to Allah zai yi maka taimako ta inda baka tsammani.
Allah.
Domin wani mutum ya zo, kamar yadda al-Imam Muslim ya rawaito daga Abu Huraira, wani mutum ya zo ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi, inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'uni wa uhsinu ilaihim wa yusi'una ilayya wa a'lamu anhum wa yajhaluna alayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina da ƴan uwa makusanta, ina sadar da zumuntansu, su kuma suna yanke min zumunci.
Allahu akbar.
Ina kyautata musu, su kuma suna munana mani. Ina haƙuri da su, su kuma suna nuna min wauta, ɗabi'u na wauta da rashin sanin ya kamata.
Allahu akbar.
Sun mai da ni wani sakare galhanga. Amma ni ina haƙuri da su a abubuwa, amma su kowane abu sai sun nuna su ba sassauci, ba rangwame, ba kaza ba kaza. Manzo Allah ya ce la in kunta kama qulta, in dai ka kasance yadda ka faɗi din.
Na'am.
In dai ka kasance yadda ka faɗin, fa ka annama tusiffuhumul mal wala yazalu ma'aka min Allah zahirun alaihim ma dumta ala zalika. To zaka zamanto kamar kana yaɗa musu, kana watsa musu wutar toka ce. Ka san idan aka yi girki kamar da itace, kaga rushi zai taru.
Allah. Eh. Na'am.
Rushin nan a hankali hankali zai koma toka.
Na'am.
Amma tokan nan tana da zafin taraɗau, sai an ɗauki tsawon lokaci kafin wannan tokar ta sanyi ta huce.
Akwai zafi. Eh. Ta huce. Eh.
Saboda haka to in aka ɗauko wannan toka ɗin dan kawai ta ɗan yi lum ta rufe, aka ɗauko aka zuba mutum yaya, ai an watsa mai kamar wuta ne, zai yi ihu kamar.
Eh, eh. Eh, sosai kuwa.
To haka zai zama kai gashi suna munana maka, kai kana kyauta musu, ba su zumunci da kai, kai kana yi da su, kana haƙuri da su, su ba su haƙuri da kai.
Eh.
To kamar kana sa musu wutar toka ce, don abin zai ta damun su, abin zai ta cin su, ya ta ɓata musu rai, su riƙa cewa wannan ma bai da zuciya, kamar ma kamar rasa yadda za ka yi da shi ka bashi haushi da sauransu.
Eh. Allahu akbar.
To irin wannan sai kuma manzo Allah ya ce wala yazalu ma'aka min Allah zahiru, kuma ba za ka gushe ba kana samun taimako daga Allah.
Allahu akbar.
Taimako ba zai gushe maka ba daga Allah.
Wato Allah zai kama ɗauki.
Allah zai kawo ɗauki, ya zama kullum kai ke sama, su kuma suna ƙasa.
Allahu akbar.
Sai ta wahalar su, sai ta kama kaman su, sai ta kulle kullen su, amma Allah ya taimake ka kana sama da su. Saboda haka wannan na nuna matuƙar muhimmancin sadar da zumunci.
Allahu akbar. Na'am.
A gurguje dai Malam Abdulrahman, wanda ya sadar da zumunci yana samun ladansa da gaggawa.
Na'am. Na'am, saboda ma lokaci.
Lada na gaggawa a nan duniya.
Na'am. Na'am.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa shay'un uti Allah fihi a ajala thawaban min silatir rahim.
Alaihi salatu wassalam.
Babu wani abu da ake wa Allah da'a da shi a samu lada na gaggawa nan take kamar sada zumunci. In dai ka sada zumunci ba za ka taɓe ba.
Allahu akbar.
Wannan hadisi al-Imam al-Baihaqi ya rawaito shi.
Masha Allah. Na'am.
Hatta wanda ya sadar da zumunci a lokacin da bai musulunta ba, idan ya musulunta zai samu ladan aikin da ya na can baya. In dai sada zumunci ne to sai ya biyo mutum.
Allahu akbar.
Ai wa ahal ma'ruf fid dunya ahal ma'ruf fil akhirah, sai ya bi mutum.
Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar.
Mutum ba musulmi ba ne ya zama mutumin kirki yana sada zumunci, to in ya musulunta sai abin ya biyo shi.
Allahu akbar.
Domin kuwa wato Hakim ibn Hizam ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ara'aita umuran kuntu atahannathu biha fil jahiliya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me zaka ce game da waɗansu al'amura da na kasance ina alƙawari in kuma cika su, in aiwatar, in yi alwashi kuma in cika su a cikin jahiliya? Me sadaqatin, in yi alƙawari zan yi sadaka kuma sai in yi. Au ataqatin, ko kuma ‘yantar da bawa. Au silat rahimin, Ko sada zumunci.
Mm.
A fiha ajarun, to yanzu na musulunta, wancan ayyukan da ni cikin jahiliya ina da lada akan su?
Na'am.
Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aslamta ala ma aslafta min khairin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai abin da kai a baya na alkhairi, to ai ka musulunta akan sa, saboda haka zai biyo ka.
Mm. Allahu akbar.
Wannan hadisi al-Imam Muslim ya rawaito.
Na'am.
Kai, sada zumunta fa na daga cikin dalilan ma shiga aljanna. In dai mutum yana so ya shiga aljanna, to daga cikin ayyukan da zai yi, to ya sadar da zumunci.
Allahu akbar.
Ya ishe mu misali hadisin al-Imam Ibn Majah da ya ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nasu afshu salama wa at'imu ta'ama wa silul arhama wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhuluna aljannata bi salamin.
Mm. Alayhi salatu wassalam. Allahu akbar.
Ya ku mutane, ku yaɗa sallama, ku ciyar da abinci ga wanda yake da buƙata, ku sadar da zumuntarku, ku yi sallah cikin dare a lokacin da mutane ke bacci, to za ku shiga aljanna tare da aminci ko cikin aminci. Saboda haka waɗannan na nuna muhimmancin wato sada zumunci da kuma falalarsu.
Allahu akbar. Na'am.
To hanyoyin sada zumunta mun riga mun yi magana. Daga ciki akwai ziyara, akwai karɓan bakuncin wato yan uwanka, karɓi bakuncin su, ka sauke su a gidanka, ka kyautata musu, ka ba su wurin kwana, ka ba su abinci da abin sha da sauransu, ka ba su kuɗin mota in kana cikin za su koma.
An yi su. Mm. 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 Mm.
Wannan ma nau'i ne sada zumunci. Tambayar halin da suke ciki da aika gaisuwa gare su sada zumunci ne.
Mm. Na'am.
Ka tambaya ya su wane, suna nan lafiya, to da Allah idan an je ina gaishe su, a ce muna gaishe su.
Na'am. Mm. Mm.
Wannan ma sada zumunci ne.
Sada zumunci.
Yin masu kyauta da ba su sadaka idan suna da buƙatar sadaka ɗin, wannan ma sada zumunci ne.
Mm. Mm.
In ba masu buƙatar sadaka ba ne, kai musu kyauta komin wadatar su.
Na'am.
Akwai ɗan abin da za ka kai musu sai ga ya burge su, komin wadatar su, wannan abin sai ya burge su in dai kai musu kyautarsa.
Na'am. Mm. Na'am.
Girman babba da tausayin ƙarami a cikin su.
Mm.
Kana da ƴan uwa ba manya da ƙanana, manyan ka girmama su, sun girme ka, ka girmama su, ƙananan kuma ka tausaya musu, nau'i ne na sada zumunta.
Mm. Mm. Na'am.
Saukar da su matsayinsu, kowanne ka bashi matsayin shi.
Mm.
Wannan ɗan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Wannan dangi ne, dangin uwa ne ko dangin uba ne. Wannan matakin farko ne domin mahaifinsa da mahaifinka uwa ɗaya uba ɗaya ne, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ko kuma wannan kaka suka haɗa da mahaifinka, kowanne da matsayinsa, to ka saukar da kowannensu a matsayin shi.
Mm. Mm. Ba shi matsayinsa. Na'am.
Abu na bakwai da za a iya yi wajen a matsayin sada zumunta shine tarayya da su cikin farin ciki ta hanyar taya su murna da jajanta musu lokacin baƙin ciki.
Mm. Mm.
Wannan ma nau'i ne sada zumunta.
Na'am.
Gaishe da mara lafiya a cikinsu, ba su da lafiya ka gaishe shi, musamman a wannan lokaci, ko da baka samu zuwa ba, ya zamanto za ka iya buga waya, ko da ba su za su amsa ba, wani nasu da ke jinya, in baka iya zuwa ziyara ba, ka buga waya ka isar da saƙon gaisuwanka gare shi.
Mm.
Wannan nau'i ne na sada zumunta.
Na'am.
In sun rasu ƴan uwanka, bin janazar su, wannan ma nau'i ne na sada zumunta.
Allahu
Amsa gayyatar su, in sun gayyace ka, ƴan uwa za su yi biki ko wani abu su gayyace ka, amsa musu gayyata nau'i ne na sada zumunta, matuƙar babu uzurin da zai hana.
Mm.
Abu na 11 da za a yi wajen sada zumunta shine rashin yin musu hasada ko kushe.
Mm.
Ba hasada ba kushe, haƙƙinsu ne na zumunci.
Na'am.
Kar ka yi musu hasada, kar ka yi musu kushe.
Mm. Mm.
Sasanta tsakaninsu in sun samu saɓani nau'i ne na sada zumunta.
Mm.
Yin musu addu'a nau'i ne na sada zumunta.
Mm.
Kiransu zuwa ga shirya, ka gan suna kan ɓata ko suna wani abu da bai dace ba, ka kira su zuwa ga shirya, ka yi musu umarni da kyakkyawa, ka yi musu hani daga mummuna, nau'i ne na sada zumunta.
Mm.
Kula da iyalansu bayan mutuwarsu nau'i ne na sada zumunta. Ba kawai ɗan uwanka ba ne yanzu shikenan ya rasu an yi watsi da shi, babu abin da ya dame ka da matansa da ya bari wanda suke ba za su ƙara aure ba, sun riga sun tsufa, ƴaƴansu ba abin da ya dame ka.
Mm.
To wannan ba sada zumunta yadda ya kamata bayan mutuwa ba.
Na'am.
Dole ne a sada wannan zumunta. Rashin sada zumunta kuma abu ne mai haɗari. A cikin hadisan da muka karanto akwai bayanai da dama wanda aka ishara da su da ke nuna irin haɗarin da ke tattare da yanke zumunta.
Mm.
Amma ya isa misali mu ambaci cewa yanke zumunci na daga abubuwan da ke jawo wa bawa la'anar Allah.
Mm. Mm.
La'ana, tsinuwa.
Subhanallah.
In dai mutum baya sada zumunta, to hakan zai iya jawo mai tsinuwan Allah tabaraka wa ta'ala.
Subhanallah.
Domin a Qur'ani ne Allah ya faɗi a suratu Muhammad, Allah ta'ala ya ambata aya ta 23, fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa ama absaruhum. Allah ya ce yanzu abin da kuke so ne ku juya baya daga shari'a, ku zo kuna barna a cikin ƙasa kuma ku yanke zumuntanku.
Subhanallah. Mm.
To masu wannan ɗabi'a su ne waɗanda Allah ya la'ance su, ya tsine musu. Fa asammahum wa a'ama absarahum, ya zamanto ya kurumtar da su kuma ya makantar da ganin su. Saboda haka sun zamanto ba su da amfani kenan a cikin rayuwarsu matuƙar ba su tuba ba.
Mm.
Inda suka ci gaba da wannan, mutum ya juya baya daga hanyar Allah, ya zama ya koma yana barna a cikin ƙasa, ya zama yana yanke zumuntansa, to wannan babban bala'i ne don yana jawo bawa Wato tsinuwar Allah.
Mm.
Haka nan a suratul Ra'ad aya ta 25, Allah tabaraka wa ta'ala nan ma yayi magana, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina yaqta'una wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Allah ta'ala ya ce waɗanda ke warware alkawarin da suka yi wa Allah, alkawarinsu ga Allah na bauta masa shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba, bayan sun riga sun ɗauki wannan alkawari ɗin, wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, kuma suke yanke abin da Allah ya umarni da a sadar da shi na zumunci, wa yufsiduna fil ardi, kuma suke barna a cikin ƙasa, ula'ika lahumul la'natu. Allah ce to waɗannan mutane to suna da tsinuwa a gare su, akwai tsinuwa a gare su, walahum su'ud dari, kuma suna da mummunar makoma. Allah ya tsare mu.
Amin.
Saboda haka ashe daga cikin haɗurra na yanke zumunci akwai samun tsinuwar Allah, don yanke zumunci na jawo tsinuwar Allah. Yanke zumunci na jawo ƙin karɓan aikin bawa. Mutum ya zama ya aikata aiki na ƙwarai, sadaka yayi, zakka ya fitar, sallah yayi, aikin hajji yayi, Allah ya ƙi karɓa. Saboda me? Saboda yanke zumunci. Domin al-Imam Ahmad ya rawaita hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna a'mala bani adama tu'radu kulla khamisin lailatal juma'ati fala yuqbalu amalu qati'i rahimin. Ayyukan bayi, ayyukan ‘yan adam ana bijirar da su ga Allah don a bada sakamakon su kulla khamisin, kowane Alhamis, lailatal juma'a, daren juma'a, irin wannan rana da muke ciki, gafta mala.
Allahu Akbar.
Amma fala yuqbalu amalu qati'i rahimin. Duk wanda yake yanke zumunci to shi ba za a karɓa nashi aikin ba. Gashi an bijirar da aikin amma sai a dawo da shi ƙasa kawai.
Allahu Akbar.
Saboda mene?
Allahu Akbar.
Saboda ya ja ma kansa ta hanyar yanke zumunci. Domin yanke zumunci yana jawo ukuba a duniya ya kuma jawo ukuba a lahira. Al-Imam Abu Dawud da Al-Imam Al-Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad sun rawaci hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allah ta'ala li sahibi al-uqubata fi dunya ma'a ma yaddakhiru lahu fil akhirati mithl al-baghi wa qati'at rahim.
Allahu Akbar. Alayhi salatu wassalam.
Babu wani zunubi, babu wani zunubi da ke da yiwuwar Allah ya gaggauto mai aikata shi uquba a nan duniya, ga kuma abin da aka tanadar masa a lahira na azaba, kamar zalunci da yanke zumunci. Kenan waɗannan abubuwa guda biyu, da zalunci da yanke zumunci, ana gaggauto da uquba a nan duniya ga mai yin su, sannan kuma fa akwai abin da Allah ya aje musu yana jiran su a lahira in dai suka mutu ba su tuba ba.
Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah.
Sannan yanke zumunci na daga cikin abubuwan da Allah yake wato yake sa Allah ya gaggauto da uqubarsa. Mun yi ishara a hadisin Baihaqi cewa babu wani abu da ya zamanto Allah yana gaggautan wato gaggawa ko kuma gaggauto da uquba a kansa kamar ainihin wato zalunci da kuma yanke zumunci. Kai alama ce ma fa tashin kiyama.
Allahu
Yanke zumunci ba yana daga alamomin tashin alkiyama.
Allahu
A waye gari mutane ba sa son sadar da zumunci bayan zumuncin nan ga mahimmancinsa. ‘Yan uwanka ne na jini, to ya za ka yi da su?
Wallahi.
To sai aka waye gari babu ruwanka, ba kulawa, ba sada zumunci, kwata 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 babu. To wannan fa alama ce tashin alkiyama kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata.
Alayhi salatu wassalam.
Sannan kuma yanke zumunci yana jawo wa mutum wato kin shiga aljanna. Yana jawo wa mutum matsalar rashin shiga aljanna. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin da al-Imam Abu Dawud ya rawaito ya ce la yadkhulul jannata qati'u rahim.
Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Me yanke zumunci to ba zai shiga aljanna ba. Ma'ana ko da ma zai shiga aljanna, wanda ya mutu da daidai da ƙwayan zarra na imani tare da shi, ai kaga zai shiga aljanna.
Allahu Akbar. Eh. Na'am.
To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ina asabahu ma asabahu. Ko da kuwa abin da zai same shi a lahiran na azaba zai same shi, sai ya gama shan azaba an yi mashi remedial course sannan ya shiga aljanna.
Na'am. Allahu Akbar.
To sai an yi masa wannan. Saboda haka tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul janna qati'u rahim, wannan na nuna cewa wato ko da dai mutum ya mutu da imani kuma zai shiga aljannan, tunda in dai mutum ya mutu da daidai da ƙwayan zarra na imani zai shiga aljanna.
Allahu Akbar.
To amma tunda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ina asabahu ma asabahu, ko da abin da zai same shi na azaba da uquba da wahala da kaza da kaza zai same shi kafin shiga aljannan, zai dai shiga.
Alayhi salatu wassalam.
To ashe mai yanke zumunta kenan ba zai shiga aljanna ba awwal marra. A ce bugun farko ya shiga, a'a, saboda shi za a mai uquba a dalilin yanke zumunci.
Sai ya yi remedial.
Sai ya remedial. To Malam Abdulrahman, daga ƙarshe muna iya tambaya wai me yake jawo yanke zumunci a cikin jama'a ne a yau?
Na'am. Na'am.
Ni a fahimta ta daga cikin abubuwan da ke jawo yanke zumunci dai a wannan zamanin namu ko kuma tun farko ma dai gaskiya akwai jahiltar Falalan sadar da zumunci. Saboda idan mutum ya san falala, yana da fahimta, yana da ilimi game da wato wajabcin sada zumunci da falalar sada zumunci din, ina ganin zai wahala ya wasa da zumunci shi. Irin wannan falala da romo da garaɓasa da aka ambata. Idan mutum ya san haɗari da matsalar da ke tare da rashin sada zumunci, ai ina ganin mutum ba zai yadda ya ƙi sada zumuncinsa ba. Zai sada zai abin nan.
Kuma shi ke sa har mutum ya rasu ya bar iyalansa ƙanana, Ga dangi nan rututu.
Ya zama an yi watsi da su. Rututu, amma ba wanda ya damu da su. Kaga inda an san mahimmancin haka, inda an san wajabcin sadar da zumuncin, wanda sadar zumuncin ya ƙunshi har kula da wa'annan 'ya'ya din.
Allahu akbar.
To kaga tunda ai su ma 'yan uwan zumunci ne ai. Tunda 'ya'yan 'yan uwa ne, saboda haka su ma ma'abota zumunci ne.
Allahu akbar.
Dangi ne. To inda mutum ya san da wannan, ina ganin watakila abin zai sauƙi. Saboda haka jahiltar wajabcin sada zumunci da falalarsa na daga cikin abin da ke jawo yanke zumunci.
Kuma akan makalla, ko da mahaifinsu kafin ya rasu shi bai kyautata ma danginsu ba, wannan bai zama hujja na a ƙyale yaron ba.
Ko da bai kyauta ba, Ai mun karanto hadisai da ke nuna cewa dan mutum ba a masa, kai yana ma daga mafi falalan sadaka wanda ma yake yana ɓoye ƙiyayya a kyautata mashi.
Allahu akbar.
Ballantana wanda ba shi yayi ba, in ma laifin ne wani ne can suka yi, shi wannan yaro ne.
Yara ne.
Kaga ga haƙƙi na ƴan uwantakar musulunci, ga haƙƙi na maraici, sannan kuma ga zumunci. Kaga ai abin ya kamata a kula da shi. Abu na biyu da ke jawo yanke zumunci a fahimta ta, akwai raunin addini. Haka kawai mutane rauni kawai saboda rauni, gashi dai addini ya koyar da wannan, amma ana ganin kaman ci baya ne ma, ai wayewa shine daga kai sai matarka sai 'ya'yanka kwara biyu ko huɗu shikenan, ko kuma wanda suke na kusa kusa da kai kawai. Wannan ci baya ne ƙwarai da gaske, rauni ne na addini. Abu na uku da ke jawo yanke zumunci shine girman kai. Mutum yana da girman kai, yana ganin shi yafi ƙarfin sa, level don't change. Saboda haka ba zai iya mu'amala da na ƙasa da shi ba, ko wanda suke talakawa, ko wanda suke mutanen ƙauye da sauransu. To wannan girman kai yakan sa mutane su yanke zumunci. Ko kuma shi kamar shi a ce wane ya masa wulakanci, wane ya masa kaza. Saboda haka a dalilin wannan kamar shi ɗin da yake tunani, wanda wannan girman kai ne, saboda me? Ai gamtsun nasu ne, raina mutane ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara girman kai da raina mutane da kuma kin karɓan gaskiya. To ai karɓan gaskiya shine asarar zumunci, tunda shari'a ta ce asara. Raina mutane shine a ki sadawa. Saboda me? Saboda yana ganin shi yafi ƙarfin a yi masa gyara, ko yafi ƙarfin a ce kaza, bisa wannan ya ɗauki girman kai. Abu na huɗu da ke jawo yanke zumunci, koyi da iyayen da ba sadar da zumunci su ba, kamar yadda kai ishara. Wai dan kawai iyayenmu ba sadar da zumunci ba, ko kuma wane babana yana da saɓani da ba mahaifinka, kuma dan uwan shi ne, shikenan yanzu ni ba zan sadar da shi ba, kai ba za ka sadar da babana ba. Wato muna ta iyayen mu faɗa. Ko kuma yanzu iyayen namu ma sun rasu, yanzu akwai ka kai akwai ni, mu ƴaƴa maza muke, ƴan uwa ne, iyayenmu sun rasu, sai mu ce ba za mu yi zumunci ba domin saboda mahaifinka da mahaifina suna da saɓani, ko kuma mahaifinka yi ma mahaifina laifi, ko mahaifina yi ma mahaifinka laifi.
Duk sun rasu.
Kaga wannan shi ma abu ne wanda zai iya jawo matsala. Saboda haka koyi da iyayen da ba sadar zumunci ba na daga dalilan yanke zumunta a cikin al'umma.
To akan makalla, wasu lokuta akan sami uwa da kanta ko uba da kanshi ya hana ɗa ya zumunci da wasu.
Wanda wannan ba daidai ba ne, kuma a wannan yanayi ba shi da haƙƙi shi wannan uba ko ita uwar ba ta da haƙƙi na a mata biyayya. Babu haƙƙi, domin sa zumunci nan umarni ne na Allah. Umarnin Allah ko ya fi umarnin iyaye. Umarnin manzon Allah su ma ya fi umarnin iyaye. Su ne a gaba, babu wani abu wanda ya kai su. Saboda haka in dai aka ce ga umarnin Allah da manzo, to ko da iyaye sun ce a'a, to lalle ba za a bi ba, sai dai za a yi ƙoƙari a ga an yi ta dabara. Ba dole sai sun san za a je ba, ba sai an yi fito na fito da su ba, ba sai an ce ni fa ba zan yarda ba sai na yi a'a. Babu wannan, a kyautata musu, a tausasa musu magana, amma a ƙarƙashin ƙasa a je a aikata abin nan.
Ko baka je ba sai ka aiki.
Ko kuma ka yi aiki in ba za ka iya zuwa ba. Duk wannan sai zama dai wata hanya da za a bi a sada zumunci din. Abu na biyar da ke jawo yanke zumunci a cikin al'umma shine tsoron yawan zargin rashin sada zumunta daga 'yan uwa. Wai mutum yana ganin cewa ainihin in bai sada zumunta ba 'yan uwa za su zargin sa. To madadin haka ma bari kawai maimakon ya je yau sai bayan shekara ɗaya ya koma a zarge shi, to bari ma ya haƙura kawai daina, ya kafe ya kangare shi gaba ɗaya ma ba zai ba. To wannan ma shi ma yana daga cikin abin da ke jawo yanke zumunci. Sannan ɗawainiyar ziyara. Mutum yana ganin ai in zai tafi ziyara sai ya riƙe wani abu.
Sai ya ɗan riƙe wani.
To wannan yana daga abin da ke sa a ƙi zuwa ziyara, a yanke zumunci, wanda kuma ba daidai ba ne. Iyayenmu mun taso mun ga suna yin ziyara, babu komai tare da su, haka za su tafi. Kuma wanda aka je ma ziyara zai ji daɗi.
To amma yanzu tsakani da Allah, Malam Abdulrahman, in ka ɗauki yanzu kana da motar nan taka, sai ka kama hanya ka tafi wajen ƴan uwa a ƙauye, ka je ba komai, kamar yadda Hausa yake cewa rabbana atinan nan na kawai ka je ba komai, sai dai ka je musu gaisuwa. Ga wata mala akwai matsala. In ka tafi wani zai iya zagin ka, wanda wannan ba daidai ba ne. Ka je ziyara ce, kuma wannan ziyara akwai lada, ka je ka ga lafiyar su ya isa.
Allah sarki.
In kana da abin ba da ka ba da ƙari ne. To amma za ka ga mutanen mu gaskiya ba su kiyaye wannan. To amma wani lokaci a irin wannan hali da talaucin da ake ciki, watakila kafin maimakon ma ka je gara ka aika da sako.
Na'am.
In ka aika da sako sai ga a wurin su ziyarar tafi tasiri ta hanyar sako.
Zai fi ba da ma'ana.
Zai fi ba da ma'ana. Sai a bugo waya nan da na ce maka ai an ga akwai wani yayana da yake ba da labari tun da can ne haka, lokacin sun gama digiri sun fara aiki ba daɗewa, shikenan sai ya zama wani abokin su zai yi aure.
Na'am.
To sai shi bai samu ba zai samu zuwa ba. To shine sai ya sa kuɗi irin wannan wancan lokaci a envelope, kuɗi sabbi tartar ya sa a cikin envelope ya ba wani abokinsu da zai samu zuwa, ya ce idan an je a ba ango.
Nasu.
Shikenan da aka je aka ba ango, ango ji daɗi abin nan. Da aka gama biki suka haɗu wata rana sai ce ka yi haƙuri, ban samu zuwa ɗaure aure, ban samu zuwa biki ba, ce a kaso. Ya ce a ban samu zuwa ba, ya ce a ka zo fa, ya ce a ai ni ban zo ba, na dai ba saƙo aka ce to ba shine zuwan naka ba. Tun a wancan lokaci ana maganar shekara 30, kusan shekara 30 da wani abu. To kaga kenan ashe wani lokaci ɗin kilan aka auna a halin da ake ciki yanzu ɗin sai a ga cewa in dai zaka iya aikawa yanzu fa wani gara ma ka aika mai katin waya da ka je katin wayan 200 ya kira masa da ka je wurinsa. Ala kulli halin a haɗa duka, a yi ziyara kuma a ba da ɗan abin da za a ba da gwargwadon iko. Yana daga cikin abin da yake hana ainihin wato yake jawo yanke zumunci rashin samun kulawa idan aka ziyarci yan uwa. Ka kai ziyara ba a kula da kai ba, ba a ma damu da kai ba, an yi wani biris da kai. To irin wannan sai ga ba kowa ne kuma gobe zai samu ƙarfin gwiwa komawa ba.
Ba zai ji ƙarfin gwiwar dawowa ba.
Saboda haka shi ma wannan yana jawo wato matsala ta wajen abin da shafi yanke zumunci. To sai kuma jinkirta rabon gado tsakanin yan uwa. An yi rasu, kowa yana sa rai zai samu abu, ko da abin nan bai kai ya kawo ba fa, amma dai a raba a ba kowa haƙƙinsa. To in aka samu jinkiri mai yawa, to wannan sai ga ɓata zumunci, sai ga ana wa juna jafa'i da maganganu marasa kyau da sauransu. Sannan shagaltuwa game da lamarin duniya ma yana jawo yanke zumunci. Kullum mutum tunaninsa me zai tara, ina ya je, shine kaza, shine kaza, yau yana da mitin kaza, gobe yayi tafiya, bai da lokacin yan uwa, bai da lokacin dangi. Kaga wannan zai jawo yankewan zumunci, dan ko sun zo gidan shi ba za su same shi ba, shi kuma dama ba zai je wurin su ba. Kaga dole a sami yankewan zumunci. Hakan nan tazara mai yawa a tsakanin ma'abota zumunci shi ma yana jawo yankewan zumunci. Wannan lalura ce don yanayi ne kila inda Allah ya sa kowa zai rayu ya zauna inda abincinsa yake. To amma ko shakka babu, kana dan uwa yana Sokoto a wannan yanayi da ake ciki na rashin tsaro, kana dan uwa yana Maiduguri a wannan yanayi da ake cikin rashin tsaro, kaga ba lalle ne a ce ka iya zuwa ba ko ya iya zuwa. Sai dai mun gode wa Allah a wannan zamanin da muke ciki akwai waya, akwai wasu hanyoyi da za a iya sadarwa, za a yi amfani da waya, za a yi amfani da chatting a WhatsApp ne a kaza. To duk waɗannan akwai kuma transfer da za a yi, USSD ne akan wayan mutum, ko ya je POS ya ba da a mai transfer, ko ya shiga banki ko makamancin wannan. Saboda haka za a iya sada zumunta ba lalle sai an je ziyara ta gani ga ka ba a wannan hali da ake ciki. Amma tabbas daga cikin abin da ke jawo yanke zumunci musamman a da kafin a samu hanyoyin sadarwa a yanzu, tunda yanzu mutum ne zaka iya masa video call ai. Saboda haka ta hanyar WhatsApp zaka mai video call, kuna magana kamar ka taba shi. Akwai yanzu meeting da za a yi ta hanyar Zoom ne, ko ta hanyar Google Meet ne, ko ta hanyar Google Team ne, za ka ga ga sunan ga mutum kana kallon sa, za a koyar da ɗalibai ai komai. Duk muna amfani da wannan wajen koyar da ɗalibai yanzu, musamman wanda suke ainihin digiri na biyu ko sama da haka. Za ga kana amfani da wannan hanyar, har allo za ka yi amfani da shi a cikin wayarka ka rubuta musu abubuwa suna gani. In dai kana da pen, kana da abin rubutun, za ka rubuta suna gani, ka share. In lissafi ne ka yi musu da calculation da komai, duk ana yi yanzu. An samu wannan ci gaban. Sannan za ma ka iya sa su ma groups, kana cikin karantar da su ka ce to yanzu ga wani dan assignment na ba da, aiki ne da ke so a yi shi a aji yanzu, ku 20 ne ko aji, to shikenan zan yi group na mutum huɗu, group biyar. Kai da kanka za ka raba group din daga waya, sai kawai kowanne ya ga cewa ya koma daga shi sai su wane a cikin waya din. Haka za su tattauna a tsakaninsu su gama. In sun gama kai za ka dawo da kowa kuma lokaci guda, duk sai su ga sun sake dawo group din gaba ɗaya, ya zamanto an kuma ci gaba. To duk wannan zai iya taimakawa wajen sada zumunci. Amma dai a da da babu wa'annan hanyoyi din, ko shakka babu tazara mai yawa a tsakanin ma'abota zumunci na taimakawa. Kuma ko da ake da hanyoyin, kamar yanzu misali an yi lokacin da a jihar Borno, musamman a jihar Borno ma gaba ɗayanta, an yi lokacin da an ɗauki kwanaki Babu wayan lantarki, babu wayan salula.
Mm. Salula.
Sannan ko a nan jihar Katsina da wani ɓangaren jihar Kaduna an yi lokutan da babu ainihin sabis gaba ɗaya, an ɗauki saboda wasu dalilai na tsaro.
Mm. Mm. Mm.
To kaga irin wannan zai iya ga tazara, sannan kuma gashi babu hanyar sadarwa.
Na'am. Na'am.
Sannan daga cikin abin da ke jawo yankewan zumunci akwai rashin haƙuri da makusanta ko munin zato gare su.
Mm.
Ba za ka iya haƙuri da su ba akan abubuwa. Dole ne zo mu zo na zo mu saba.
Mm.
Yau da kullum dole sai an yi haƙuri da juna.
Sai an yi haƙuri.
Sannan kuma in aka zo ana muna ma juna zato, shi ma zai iya zamantowa wato akwai matsala.
Eh.
Daga ƙarshen ƙarshe akwai wata matsala babba, Malam Abdulrahman.
Mm. Na'am. Na'am, akramakallah.
Na yi magana akan abin da ya shafi 'ya'ya waɗanda iyaye kan rasu su ba su, 'yan uwa ne na mutane, ga su 'yan uwan nan ga su burjik, amma sai ga an yi watsi da su, ba wanda zai ɗauki nauyin su.
Mm. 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 An rasa wanda zai ɗauke su. Ko da rarrabawa ba za a yi ba.
Ko da a rarraba ba za a yi ba, ba wanda ya damu da su. Kaga wannan haɗari ne babba.
Sai a bar ma uwa.
Sai a bar ma uwa ta wahala ita kaɗai, ba wanda zai kula da su. Kuma in 'ya'yan nan suka girma suka zama sun zama abin moruwa, to kuma a lokacin za a dawo kowa yana rububin cewa 'yan uwana ne, dangina ne da sauransu.
Mm. Eh.
To wannan gaskiya haɗari ne babba, kuma sakaci ne, kuma watsi ne da umarnin Allah da manzon shi sallallahu alaihi wasallam.
Bayan uwa ce ta wahala. Sallallahu alaihi wasallam.
To abu na biyun wanda shine nake so in cika sa da shi shine wani lokaci kuma a ƙoƙarin sada zumunci tsakanin mutane sai ga cewa an zo ana waɗansu alaƙoƙi wanda ba su dace ba.
Mm. Na'am.
Misali yanzu daga cikin abin da yake ta ƙara shahara a cikin mutane, za ka ga matasa saboda dangantaka tsakaninsu da wasu ‘yan uwansu, to shi wannan matashi ba gidan yake ba amma yana zuwa gidan ‘yan uwansa.
Mm. Mm. Mm.
To in ya zo wayannan ‘yan uwan nasa mata ne, kila ‘yan mata, shi ma saurayi ne, kuma ba maharamai ba ne.
Mm. Mm.
Kawai kila ma abokan wasa ne, saboda haka da sunan wasa za a shaƙo a saba, kaga har wasu abubuwa suna shiga.
Mm.
Haka ga ana yin abubuwa na ɓarna da fasadi, kaga yanzu ‘yan uwa tsakaninsu ya su ya su, ko dangi tsakaninsu ya su ya su, ko ma kaga wa da ƙanwa ko ya da ƙani, ana samun ɓarna na baɗala har da zinace-zinace wani lokaci, wai duk da sunan kusanci da shakuwa da sauransu.
Subhanallah. Mm. Mm.
To wannan kaga shi ba maganar sada zumunci ba ne, ya zama ɓarna ce, ya ɓarna ce a cikin jama'a, wanda wannan ya kamata a kiyaye shi ma.
Mm. Ba shi ba ne. Mm. Na'am.
Dole ne dan an ce a sada zumunci ba ana nufin cewa ai sakaci ne a saki haƙƙi na tarbiyya da kula da abubuwan da ya kamata a yi ba. Waɗannan da a taƙaice zan ce, ko a tsakaice ne ko a tsawaice ban sani ba, su ne 'yan abubuwan da nake ganin zan ambata mana. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka, Allah ya mana gamdakatar, ya sa mu cikin wanda suke sadar da zumunci, ya nisantar da mu daga wanda suke yanke zumunci.
Eh. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin. Amin.
Wallahu ta'ala a'la wa alam, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. A Sheikh Professor Ahmad Bello Dogarawa, ɗaya daga cikin manyan maluma da ke koyarwa a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wanda ya mana wannan karatu ƙarƙashin maudu'in da muka samu suna zumunci ko zumunta a mahangar shari'a. Allah ta'ala muke roƙo ya saka ma Professor da alkhairi akan wannan karatu da ya mana. Inda muke da kurakure, Allah ta'ala muna roƙonka ka ba mu ikon gyarawa. Inda muka samu dacewa da yin daidai, Allah ta'ala muna roƙonka ka ƙarfafe mu akan wannan daidai, kada ka sa mu samu rauni akan abin da muke yi wanda yake shi ne daidai. Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi. Kuma kamar yadda tsarin shirin yake, yanzu mun zo gaɓar da za mu ba mai kallo da saurare damar da muka saba bashi domin ya kira waya ya yi tambaya a ƙarƙashin karatun da malam ya yi, ko kuma ya nemi ƙarin bayani akan wani abin da malam bai kai ga ambata ba saboda ƙurewar lokaci. Za a same mu a lambobin da muka saba badawa. Lamba ta farko ita ce 08145687335 da kuma 09065143699. Wannan ita ce lamba ta biyu. Sai lambar da muke ware ma waɗanda suke biye da mu a sauran jihohi.
Amerika da ke tsakanin Abuja zuwa Kaduna.
Na'am Bello, mece ce tambayar ka?
Tambaya na nan shi ne malam, ne ina ganin yanzu kusan ke tambaya ko ƙarin haske.
Na'am.
Mafi yanzu abin da yake kashe zumunta saboda yawanci kwaɗayi, mai ka kawo, mai zan kawo mashi, mai za ka sayi mana da shi.
Na'am.
Ina ganin shi ne ya hana zumunci, saboda kuma musamman irin an ari yanayin irin al'adun Turawa. Za ka ga ba a son zumunci, sai kowa ya zauna inda yake, ba za a bi dangi a kamar irin waɗanda suka tare a bariki. Shin malam, wani jan hankali zai yi a gare su irin waɗanda suka baro ƙauyaku suka sami ci gaba a bariki, za ka samu ba sa zuwa ziyara musamman irin a ƙauyakun su, ko da ma a ce lokacin da ake da zaman lafiya ko ina irin da misali.
To insha Allah malam zai amsa.
Yanzu mafi yawanci ba a iya samun irin haka, saboda haka wanda jan hankali malam zai yi, musamman za ka ga an yi 'ya'ya da jikoki a bariki, amma ba za a je ƙauye a nuna ma 'yan uwa danginsu ba. Yawa, ina fatan an fahimci tambaya na ko?
Eh, tambaya ka ta fita, Malam Bello.
Yawwa, fatan Allah mai da bako gida lafiya.
To To amin Malam Bello, mun gode ƙwarai.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Akan makallahu, tambayar shi da Malam Bello yake yi.
Na'am.
Wasu lokuta idan mutum ya bar ƙauye ya shiga birni, ya zo bariki, kuma kamar yadda sukan ce barikin ta amshe shi.
Na'am.
Tunda wannan istilahin su ne cewa bariki ta amshe shi.
Haka.
Don haka shi kuma sai ya manta da asalinsa. Don haka ba yana kan ba mashi da lokacin da zai iya komawa ƙauye, ko yana ganin yanzu ya fi ƙarfin a ce ya shiga ƙauye. To wannan shi ne tambayar shi Malam Bello.
Bello. Na'am.
Me malam zai ce game da mutanen da ke irin wannan tunani?
To alhamdulillah, mun riga mun yi bayani a cikin karatun cewa wannan haɗari ne babba.
Na'am.
Kuma ya yi ishara zuwa ga kwaɗayin da mutane ke nunawa na me za a kai, me za a samu da sauran. Shi ma mun yi magana.
Na'am.
Ina ganin abin da yake da muhimmanci shine kowa ya ji tsoron Allah, kowa ya gyara nashi ɓangaren.
Na'am.
Mutumin da zai shiga bariki, barikin ya karɓe shi, ya kuma yi zaman shi.
Na'am.
Galibi fa, galibi akan samu akasin haka.
Na'am.
Ba daɗewa ba na je wato tsibirin Boni a can jihar Rivers kenan kafin azumi, gab da azumi na Ramadan da ya gabata.
Na'am. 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 Na'am.
Na je na tattauna ko na gabatar da wato muhadara ga waɗansu wato al'ummomi wanda daga ciki akwai 'yan arewa da yawa da suke zaune a wurin suna sana'o'i.
Na'am.
Alhamdulillah, wasu da yawa suna samun ci gaba. Amma da yawansu ba su da wata alaƙa da arewa kwata-kwata. Sun yi watsi da dan bariki ma ba wai a ce kamar nan Kaduna an kwatanta da ƙauye ba, ba kamar Kano ba an kwatanta, a'a, bariki ma har ma bariki babba ya zama mutum ya bar arewa ya tafi kudu, sai ga bai da wata alaƙa da ƴan uwansa da danginsa kwata-kwata.
Gaba ɗayansu.
A can zai girma abin, a can zai yi rayuwarsa har ya aure, ya aure ƴar can kila, ko kuma sai dai ya zo ya aure wata a nan ya tafi da ita, a can zai haifi ƴaƴa, sai zaman su sun zama ƴan barikin can, tunaninsu, ɗabi'unsu da yanayinsu da komai nasu irin na waɗancan. Galibin aka samu akasi kuma a rayuwar, ya zama talauci ya zo ya shigo, wadatar ta gushe, to sai ga mutum ya shiga cikin kaskanci. Wani haka zai ta ciwo a can. Ran da za a kawo shi nan, to lokacin bai iya amfanar da kansa komai, ballantana ya amfanar da wani.
Subhanallah.
Na samu labari lokacin da aka yi wata kora a kudu saboda rigima da aka yi. Aka zo da wani ya sauka a Zaria, nan fly over, nan Zaria Kwangila, da ya sauka bai san hanyar garinsu ba kwata-kwata. Garinsu gaba ɗaya bai sani ba, don ya fi shekara 45 a bariki. Ya ma manta inda ma zai je ya tafi garinsu. Kaga wannan hadari ne babba. Saboda haka muna kira ga mutane su tsoron Allah, saboda daɗewar da ya bai kuma da wata alaka, ba waya a lokacin, kila ba waya sosai, amma baya zuwa, bai kawo ƴaƴan shi ba, bai kawo matarsa ba, dai wata alaka da yake da tsakanin shi da su.
Saboda daɗewar da ya yi a can. Na'am.
Saboda haka wannan hadari ne babban gaske. Saboda haka ina kira ga masu wannan ɗabi'a da na farko dai su tsoron Allah, domin tunda shari'a ce ta ce ai wannan zumuncin, shari'a ce ta hana a yanke wannan zumuncin, ana sabawa shari'ar kenan, ana sabawa Allah, ana sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi
Sannan tunda abu ne wanda ke jawo uquba a nan duniya da kuma abin da aka tanadar mutum a lahira, kaga dole a yi taka tsantsan.
Na'am.
Sannan abu na gaba shine hatta a rayuwa ma galibi mutane kan samu kansu cikin kaskanci a dalilin sakaci ko kuma dalilin watsi da al'amarin sada zumuncin nan. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa.
To amin amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Ina magana da Salamatu ne daga Rigasa.
Salamatu, tambayar ki.
Malam, akan maganar zumunci din ne, kamar mutum baya da shi haka yana nesa.
Za a yi sha'ani haka sai mutum ya sai da abu, kamar haka yarinya ce ta sai da gadon kwanciya. Sai ta kuɗin mota ta zo ta zumuncin. To sai kai mata faɗa ka ce kar ta ƙara sai da wani muhimmin abu nata. In tana da shi dai ta yi, in ba ta da shi ta haƙura. To malam, ka yi laifi?
Ɗiyarki ce ko kuwa ƙanuwa ko ‘yar uwa?
Eh, ɗiya ce, ɗiya ce malam.
To malam zai amsa. Malam ya fahimci tambayar?
Eh, na fahimta.
Na'am, to malam zai amsa miki.
To na gode.
To mun gode Salamatu. Akramakallah, ka yi tambayar Salamatu.
Eh, to ni ina ganin gafata malam, wannan abin da ta yi yayi daidai.
Na'am.
Saboda Ita uwar.
Ita uwar ko ɗiyar? Na'am.
Saboda ai shari'a ba ta yadda da taklifi ba.
Na'am.
Mutum wato taklifa, mutum ya ɗora ma kansa nauyin da yake shari'a ba ta ce lalura ne wannan abun ba, ballantana a ce za ya ɗora wa kai wannan nauyin.
Na'am.
Ta wanko jiki, ta zo biki, ta sada zumunci. ‘Yan uwa sun ganta dangi. Ba ta da halin za ta zo ta ba da gudunmuwa.
Na'am.
In tana da shi ta ba da, ta kyauta.
Na'am.
Amma ba ta da sai ta sai da wani abu nata. Kila zanin gadon ta sabo da aka sayan mata, ba ita ma ta saya ba. Kila wani zanin ta ko wani tufafi nata, wata atamfa da aka ainihin sayan mata. Sai ya zamanto wato wannan tufafin shine kuma za ta ɗauka ta saida don ta zo ta ba da gudunmuwar biki. Ba wai ta zo bikin ba, ta ba da gudunmuwa, wannan ba buƙata. Saboda haka idan mahaifiyarta ta ce mata kar ta ƙara ɗaukan wani abu nata muhimmi ta saida don ta zo biki, ina ganin wannan yayi daidai. Ko da mahaifiyar bata gaya mata ba ma, hakan ya kamata dama.
Kamar yadda ta faɗa. Kamar yadda ta faɗa, ta ce katifar ta ce ta kwana.
To, ta ɗauka ta saida don ta zo ta ba da gudunmuwa.
Ta ɗauka saboda kawai ta zo.
Wannan ba daidai ba ne. Kai ko da ma ba za ta iya zuwa bikin ba har sai ta sai da katifa, to kar ta sai da katifa, ta haƙura da zuwa bikin. Ran da Allah ya kawo ta sai ta zo, sai ta haɗa duka ta yi fatan alkhairi.
Na'am.
Sai ta ce wancan karan ba ta samu zuwa ba saboda ba ta samu halin zuwa ba. Kuma ba buƙatar a ce mata kamar yadda suke, har ma maza suna wannan. A ce mutum wai yanzu za a aurar da wani ɗan wata wani zai aure ko za a aurar da wata, sai mutum ya ɗauki jikinsa ya tafi, kuma bai da kuɗin ma da zai dawo.
Da zai dawo.
Tafiyar ma sai ya ci bashi, kuma ya je ya tarar da mai hidimar biki kuma yana so ɗora mai nauyi a ce sai ya ba da kuɗin mota an dawo.
Haka.
Wannan ba daidai ba ne. Shari'a gaskiya ba ta goyon bayan wannan. Shari'a ba ta da kallafawa kai abin da ba za a iya ba.
Na'am.
Shari'a shari'a ce mai sauƙi, don haka ba a yadda mutum ya zama ya kallafawa kansa irin waɗannan abubuwa ɗin ba.
Na'am. To akramakallahu, malam ya bayanin cewa ba a yadda mutum zai je biki ba ya zo alhalin ba shi da kuɗin dawowa sai na tafiya kawai.
Na'am.
Idan shi wanda aka je ma bikin ya ga in ya ce sai ya ba da kuɗin ko ya ba shi kuɗin koma zai takura.
Na'am. Na'am.
In ya ƙi ba da ya yi laifi? Tunda ba shi da shi?
Bai laifi Bai laifi ba, saboda ai shi ma yanzu an zo an ɗora mashi wani nauyi ne wanda Allah bai ɗora masa ba.
Na'am.
Kana biki, kana aurar da ya. Mutum ya taso daga ƙauye ya zo, ko wata ta taso daga ƙauye ta zo, ba ta da kuɗin mota sai ta karɓi rance. Sannan tana sa rai in ta zo nan, tunda kai kana cikin Kaduna ne, tana sa rai ka bata kuɗi har da samun ƙari rara wanda za ta je ta biya wancan kuɗin.
Har da riba.
Har da ma riba. To sai zama kai kuma gashi kana cikin hali, saboda harkar aurar da ya ko harkar yin auren kanka abu ne mai ɗawainiya, akwai ɗawainiya da yawa a cikinsa. Saboda haka sai aka zo kai kuma kai kememe, kai mursisi baka ba da ba. Ba laifin da kai, amma idan kana da shi ɗin, in ka ba da kuma ka kyauta.
Na'am. To amma an baka da shi ya halatta ka takura ma kanka? In baka da shi, eh, ka je ka ci bashi.
Babu buƙata ko ka je ka ci bashi kai ma, wannan ba buƙata gaskiya tsakanin da Allah. To sai dai zaka bar ta ci gaba da kwana a gidanka ne ba ranar tafiya.
Kuma ta ci gaba da kwana akramakallahu.
Za ka ba ta abinci. Ka gara ma ka yorance ma Abdulrahman ka ba ta tafi. Illa iyaka bayan an tafi kura ta lafa, in ka samu ka tafi can sai ka ce to an yi ka je bangajiya ne, amma da Allah dai ba ma sai an zo ba irin wannan yanayi, musamman halin rayuwa da kaza, duka yan dabarbaru dai ta yadda ba sai an zo din ba don kada a wahala.
Eh, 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 na'am, eh, na'am,
Don gaskiya mutane da yawa na da ɗabi'ar su je kuma su ɗora ma wanda suka je wannan abu dan shi ɗawainiya.
mm,
To don haka ne me yasa za a je a ɗora mutum ɗawainiya?
mm,
Ba buƙatar haka.
gaskiya ne. Kuma akramakallahu da kuɗin da mutum zai biya na mota watakila 2,000 ko 3,000, ai watakila gara ma ya ɗan mishi transfer 1,500. Shi ma ya riƙe 1,500 da wancan misalin.
Sosai kuwa ya fi. To ai shine na baka misali da wancan misali na cewa aka ce shine ya zo biki. Aka ce a ni ban zo bai ce a ka zo.
Eh,
Ai kai ma kai ne ma ka zo. To kaga wannan abin nan, sannan kuma banda haka wannan 3,000 ɗin da kila sai an ci bashi a zo wannan bikin, wataƙila da za a ƙi cin bashin ko kuma a ci bashin, amma wannan 3,000 amfani da shi a jajali, a yi wani abu na sana'a baɗi ko kuma shekara 2 ko 3 nan gaban za a sake yin wani auren, kila an samu abin da za a iya zuwa ma da kai mutum ɗauki nauyin kansa, sai mutum ya zo da kanshi.
eh, mm, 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 eh, eh. Yawwa, kaga sai mutum ya zo.
To wannan yafi wannan, dole sai an ta faɗakar da mutane don su gane haka ɗin.
Eh, to Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To akramakallahu, kamar waɗanda za su ce za su zo, in ba su zo ba iyayensu ne za su yi fushi da su, saboda kamar bikin wance kuma ga yanda muke da wance, a ce ɗiyata ba ta zo ba. Wannan tana takura ma kanta ko
Idan ya zamanto babu halin zuwa, to sai a kira a sanar da ita. Kuma ita uwa ya kamata ta fahimci haka. Bai kamata ɗora ƴarta akan tunanin dole ta yi abin da yake za a takura ba. Bai kamata ba. Bai kamata ba, bai dace uwa ta ɗora ‘'ya'yanta akan wannan ba. Wannan haɗari ne ƙwarai da gaske. Saboda haka ba daidai ba ne.
To akramakallahu, idan ita uwar ta ce a zo, miji kuma ya kalli halin da yake ciki tunda shi yake badawa. Ya ce yarinyan ba za ta je ba. Dan ba wai dan bai so a je ba, saboda ba shi Ya yi laifi?
Bai da hali. Kuma sannan ita kuma uwar bata aika da kuɗin ba.
Bata aika ba dama, Tana jiran.
A zo ba. Eh, to ai bai laifi ba, ai yana da haƙƙin haka ai.
Tana jiran yarinya ta je, wataƙila ma in za ta je ita ma ta riƙe mata wani abu.
Eh, to babu hali, saboda haka bai laifi ba miji. Ai bai laifi ba gaskiya. Bai laifi ba, bai sa ma shari'a ba. Saboda shi abin da ya shafi al'amarin zumunci ɗin nan, mun yi bayanin hanyoyi, ai shi sa kaga addinin musulunci addini ne mai sauƙi wallahi. Akwai hanyoyi daban-daban da za a sadar da zumunci. Ba sai an tafi din ba in akwai wahalar zuwa ko akwai yanayin da ba za a iya zuwa ba. Sai amfani da wasu hanyoyin shi ma a sadar zumunci din. Ai duk wannan yayi insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
To amin.
Akramakallah, ina ganin za mu dakata da wannan shiri bisa ga la'akari lokaci yayi. Masu kallon mu a tashoshin mu na satellite da na local an ɗan samu tangarɗa, amma masu biye da mu a Facebook su suna ci gaba da biye da mu kuma suna kallo. Mecece nasiha da malam zai yi mana cikin minti 1 zuwa 2 kafin mu rufe wannan zama?
To nasiha ta Malam Abdulrahman ita ce al'amarin zumunci yana cikin wani hali.
Na'am.
Kuma Hausawa na cewa zumunci a ƙafa yake. Tun a da abin da ake faɗi kenan. Ma'ana ba sai kana da shi ba. Ko ba ka da hali na kuɗi akwai abin da za ka iya.
Na'am.
To kuma a yanzu akwai hanyoyi daban-daban da za a iya sadar da zumunci ko da ba a je ba. To mai amfani da waɗannan hanyoyi don ni'imomi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Mai amfani da su wajen sadar da zumunci.
Na'am.
Sa'an nan kuma ba a buƙatar a kallafawa kai abin da za a takura a wahala. A yi abin da zai yiwu, a yi kuma don Allah, to wannan shi ne abin da zai kai mu tudun na tsira.
Na'am.
Sannan ya zamanto al'amarin zumuncin nan, mu sani fa bai taƙaita kawai ga waɗanda suke kana kusa da su ba, har waɗanda suke nesa gwargwado abin da za a iya zumunci da su a yi.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma a duba a san cewa mutum ba sai yana raye kaɗai ne ake zumunci da shi ba. Ko bayan mutuwarsa waɗanda suke wajibinsa ne da ya ɗauki nauyinsu yanzu ba shi, to a kyautata masu nau'i ne na sada zumunci. To waɗannan abubuwa ina gani da muka kiyaye kuma kowa ya yi abin da zai iya yi, kuma kowa ya yi don Allah, to in Allah so ya yarda Allah zai taimake mu, al'amarin zumunci zai dawo, abubuwa za su kyautata, za mu samu ƙarin arziki da bunƙasa da burinƙasarsa, za mu samu kuma wato faɗaɗa da kuma tsawaituwar rayuwa saboda albarkar da Allah zai sa a cikin rayuwar tamu. Ina roƙon Allah ta'ala ya samu dace.
To Allah ya saka alkhairi. Amin. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na kusan awa 2 da malamin namu a Sheikh Professor Ahmad Bello Dogarawa Zaria, wanda ya mana karatu akan maudu'in namu ko matashiyar zaman namu na yau, wato zumunci a mahangar shari'a. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yaddarsa muka yi wannan zama, sannan muna godiya ga wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri, Alhaji Dr. Yahuza Yashe. Allah ta'ala ya saka masa alkhairi. Abokan aiki da suka tallafa wajen kawo muku wannan shiri na kowane ɓangare, talabijin, rediyo, da ɗan uwa Malam Muktar da injiniyoyinmu duka muna ma kowa godiya. Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Waɗanda suke buƙatar wannan karatu suna iya tuntuɓar shi ɗan uwa Malam Muktar a tafarkin Magabata TV. Wanda kuma yake buƙatar wannan karatu yana iya yin amfani da wannan lambar wayar. Insha Allahu ta'ala za a tura masa a wannan karatu ta hanyar WhatsApp insha Allahu ta'ala, wato 08067443973. Lambar ita ce 08067443973. Sannan har ila yau kuma za a iya tura karatun a Telegram insha Allah idan mutum ya lalibi DITV Dausayin Musulunci a Telegram, insha Allah ta'ala shi ma za a tura masa. Muna godiya ga dukkan wanda suka taimaka wajen kawo wannan shiri. Sannan jami'in shirin shine Abdul Malik Baba Ahmad.
Duk a madadin su, ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, Allah ba mu alkhairi, jazakumullahu khairan, ina godiya, masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.